الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, muna masu fara gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon haɗuwa cikin wannan masallaci na Juma'a mai albarka insha Allah. Kamar yadda muka saba haɗuwa duk rana ta Talata don karanta littafi na Rijal wa Nisa Haular Rasul sallallahu alaihi wasallam, da ikon Allah kamar yadda muka ambata sati da ya gabata, rana ita yau da ikon Allah bisa ga buƙatar takarda da aka turo za mu gabata tunatarwa ne akan who are the Taliban, su wane ne 'yan Taliban. Yau da ikon Allah muna watan Sha'aban shekara ta 1427 hijira ta fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam da garin Makka zuwa Madina. Idan zan tuna daidai wa daida, da ikon Allah yau muna 19 ga wata. Tayyib, jazakumullahu khaira. Bilhaƙiƙa da aka buƙaci a gabatar da muhadara akan wannan maudu'i, na amsa cikin gaggawa ne saboda kyautata zato zuwa ga jama'ar da suka buƙaci a yi tunatarwa akan wannan al'amari ɗin. Babban abin da ya fara zuwa cikin tunani na, zai iya yiwa na yi kuskure tunani, shine yan uwa ahalus suna da suka buƙata, shine mutanen Taliban da suka rayu a Afghanistan, Allah ya jarrabi ahalus sunna da dama a duniya da ƙaunarsu. Allah ya zayyana mutane da dama da ikon Allah mutunta su da musu fatan alkhairi saboda alamomin alkhairi da ake gani tare da su. Baya ga wannan kuma, a wani janibi sai aka samu wasu jama'a daga cikin kafurai Western world, ba su da target a duniya sai ɓata su a idon 'yan uwansu musulmai, hatta ma idon kafiran ta ɓangaren jingina musu abin da ba su aikata ba. Baya ga wannan, a wani janibi hatta cikin mu ahalus sunna musamman matasa, saboda Allah ya jarrabe mu a Najeriya da tsabar sha'awan harkan gwagwarmaya, sai ya zama wani da sunan Taliban sai a ja hankalinsa zuwa ga sabon Allah ko aƙida ma ta ci karo da aƙidar sunna, shi ya ɗauka haka Taliban ɗin Afghanistan suke rayuwa. Wani kuma saboda tarihi da ake bayarwa nasu a cikin midiya da wasu ababe na an musu sharri, sai ya kai to the extent that baya ma ambatansu da alkhairi sai sharri. To waɗannan ababe shine rayuwar da muka samu kanmu a ciki. Ba ga wannan kaɗai ba, hatta cikin 'yan uwanmu almajirai, duk da muna yi wa Taliban kyakkyawan zato, akwai wanda idan ka ce Taliban sun yi kuskure to yana kayan ridda ne. Wannan kuma haga ya zama an yi ta'annuti, an yi ainihin tafriɗi kenan cikin abu. Yan adam ne, muna musu fatan alkhairi. Ina kyakkyawan zaton jama'ar da ke Taliban sun fi ni imani ba kusa ba. Hadha huwa ma ahsibuhum wallahu hasibuhum wala uzakki ala Allahi ahada. Wa ma'a zalika yan adam ne, sai dai muna musu fatan alkhairi da kuma shaida ta alkhairi. Baya ga wannan, da ikon Allah wajen faɗan abin da ya sawwaka na tarihinsu zai taimaka gare ni da gare ku a cikin fatan alkhairi da muke musu mu iya ganewa Shin idan abin da aka ce kaza haka suke, to hakan suke? Idan aka zo maka da wata fikira da take sabanin sunna da sunansu, haka suke din ko kuma an kwaikwayi sunan ne? Yanzu idan George Bush bai yi kalmar shahada ba sai ya ce shi musulmi ne, za ka amince da musuluncinsa? Ai ya sha faɗa duniya cewa su za su gyara duniya. Wa ma'a zalika la nusaddiquhu fi qawlihi, ba za mu gaskata shi a cikin maganar da yi ba. Kula ga wannan, duk wanda ke intisabi zuwa ga Taliban, ni ne ko kai, wajibi ne san rayuwarsu da tarihinsu ingantacce, wanda da ikon Allah sai sa in ma fatan alkhairi muke musu ko muke ga akwai ababen kwaikwayo, sai mu yi kwaikwayo ala ilmin wa yaqinin. Allah ya sa mu wanye lafiya. Magana akan harka ta gwagwarmaya, a matsayina na almajiri tsawon lokaci ina da sha'awa akan wannan, musamman cikin ɗalibai on our campuses, don abu ne da yake da alaka da academic research. Ka yi studying wata harka ta gwagwarmaya, ka duba fawa'id da ke ciki, in akwai kurakure yaya za a gyara su in the future time. Al'amari ne da yake is a pure academic al'amari. So duk wanda ke da alaka da al'amari na ɗalibta yana sha'awan yin research kan waɗannan ababe ɗin. Mawdu'i na Taliban na samu kaina cikin tunatarwa a kansa, a babin tunatar da 'yan uwa ɗalibai, don ƙalubalen ya fi shafan 'yan uwanmu almajirai ahalu suna, musamman wanda masu ke karatun zamani. Wannan yasa a lokaci da dama muka yi ƙoƙarin binciken tarihi mai inganci, in buƙata da kama mu gabatar zuwa ga 'yan uwa kun kira darussan da ke cikin rayuwarsu. Shekara 5 da ta wuce na gabatar da lecture na farko akan Taliban a University of Maiduguri. Title din shine "The Taliban Movement: A Challenge to MSS in Nigeria". Bayan shekara 4 da kaɗan da suka wuce na gabatar da the same lecture a College of Legal and Islamic Studies a nan Bauchi, a garin Misau. Bayan nan kusan shekara 4 da suka wuce kuma the same lecture with similar approach na gabatar a VOM, Veterinary Research Institute na nan Vom, National Veterinary Research Institute. So waɗannan min babil misal kenan. Duk hikima ɗin shine waɗanne darussa ne masu amfani gare ni da gare ka, musan rayuwarsu ta alkhairi, har ma wannan zai taimaka mu musu addu'a alkhairi. Wannan kuma zai taimaka ko da wani makiyinsu ya ɓata su, da ikon Allah daga cikin Western world mu gane cewa sharri ne, ba haka suke ba. Don yin difa'i akan mutumin kirki wajibi ne. In ma a cikin yan wanda suke nasaba kansu ga musulunci wani ya ɓata su ko ya ɗauko ta fikira saɓanin tasu ya ce su ne, idan ka san ingantaccen tarihinsu zai baka iko da ikon Allah ka daidaita akan hanyar adalci cikin magana da su. Wa ma'a zalika muna musu fatan alkhairi, shaidan alkhairi, amma ba ma'asumai ba ne. Allah ya gafarta musu kurakuransu, ayyukansu na ƙwarai Allah ya karɓa. Magabata na ƙwarai sukan ba wa tarihin bayan Allah, tarihin gwagwarmaya muhimmanci, kamar yadda Imam Abu Hanifa rahimahullah yake faɗa cewa hayatun rijal ahabbu ilaina min kathirin min masail fiqh. Karanta rayuwar mazaje tun daga sahabbai radiyallahu anhum, tabi'ai, atba'u tabi'in, alqurun almufaddala, zuwa zamanin da muke rayuwa, da ikon Allah duk inda wani namiji ya wuce karanta rayuwarsa za ka ga akwai alkhairai da dama da kake koya na darasi. In kaga kuskurensa sai ka ga alkhairan sun rinjaye kuskuren, sai ka masa addu'an alkhairi, ka kuma roki Allah ya gafarta masa. Kula ga wannan mawdu'in magana, su wane ne 'yan Taliban? In nace 'yan Taliban ina nufin Taliban ta gaskiya da suka rayu a ƙasar Afghanistan. Don ƙoƙarin sauwaƙa wa kaina gabatar da muhadara ɗin, mawdu'in zan bi shi a bin steps guda bakwai ne. Na farko mu yi magana akan, da ikon Allah, the location and configuration of Afghanistan. Na biyu, da ikon Allah, mu yi magana akan post communist era. Na uku, da ikon Allah, sai mu yi magana akan what brought about the Taliban. Na huɗu, sai mu yi magana akan the emergence of the Taliban. Na biyar, da ikon Allah, mu yi magana akan the structure of the Taliban, particularly with respect to their aims and objectives and their moral characters. Na shida, mu yi magana akan the Taliban after 11 September 2001, Christian era. The last but not the least, sai mu yi magana akan conclusion. Allah ya mana jagoranci, ya ba mu ikon yi kuma kurakuranmu. Na farko akan location na ita Afghanistan da kuma irin jama'ar da ke rayuwa a cikinta. Kasar Afghanistan, a cikin wannan ƙasa ne bayan Allah da muke musu fatan alkhairi 'yan Taliban suka rayu.
Wanda tana cikin South Central Asia ne, ƙasashen Central Asia ta ɓangaren kudu. Ƙasar ba ta da tsananin girma irin ƙasashen da muka shaida gani. Ƙasa ce da bata wuce Texas ba gaba ɗaya na USA, bai wuce shine size of the country ɗin ba. In ana ƙoƙarin bayanin land ɗinsu, ana samun su, akan ce approximately is around 6,000 652,225 kilometer square ne. Wannan shine averagely girman land ɗin ƙasar. Wato kilomita square shine dubu shida da ɗari biyar, 652,225. Wannan shine girman ƙasar a ɓangaren size. Baya ga wannan, ƙasashen da suke iyaka da ita ta ɓangaren gabar, da ikon Allah maso kudu, tana iyaka da Pakistan a matsayin boda. Ba ma wata ƙasa da ke iyaka da Afghanistan a ɓangare mai yawa da girma irin ƙasar Pakistan. Shi yasa lokacin da ake bukatan yaƙarsu, an fara neman support ɗin 'yan Pakistan ne. Sai a janibi na biyu, da ikon Allah, suna iyaka da USSR, wato Russia kenan. Suna iyaka da Russia ta ɓangaren ainihin arewa da ƙasar. Shine mafi girman boda na biyu bayan iyaka da Pakistan. A wajen iyaka da Russia akwai ƙasashen da ake ga an ciro su daga Russia ko kuma sun samu 'yanci ko suna neman 'yanci daga Russia, suna iyaka da ainihin Afghanistan, irin ƙasashen su Tajikistan, Uzbekistan da makamantansu. Sannan suna da ɗan ƙaramin strait da yake connecting Afghanistan da China. Ɗan ƴar ƙaramar hanya, wannan ba boda ce mai girma ba, just ɗan ƙaramin strait ne between da yake ƙoƙarin linking Afghanistan and China. To waɗannan su ne mafiya yawa ƙasashe da ake gani sun kewaye ƙasar Afghanistan. A zahiri mafiya yawa ƙasashen da ke iyaka da su ƙasashe ne na musulmai. In nace na musulmai, musulmai su ne majority. Irin idan ka ɗauki ƙasar Pakistan, ƙasa ce wanda musulmai su ne majority, su suka fi yawa. Uzbekistan, Tajikistan da makamantansu. Ƙasa ta kafirai da ke iyaka da su su ne USSR. Baya ga wannan, ƙasar Pakistan mafiya yawa jama'ar da ke rayuwa a cikinta, da ikon Allah, musulmai ne. Waɗanda suke ba musulmai ba a ƙasar adadinsu bai kai 1% ba, they are just 0.5% ne. Kawai ɗigo biyar ne cikin ɗari. 0.5% shine adadin kafiran da ke ƙasar. Amma 99.5% na ƙasar musulmai ne. A ɓangaren aƙida, kashi 80 cikin 100 jama'a ne da ke intisabi zuwa ga sunna. Kashi kusan 18 ko wani adadi mai kama ga haka suna intisabi zuwa ga Shi'a. ‘Yan kaɗan daga cikin jama'a akan samu masu addinin gargajiya. Kasan na da tarihi wanda yake mai tsawo, ba zai iya mu kawo tarihin duka ba. An yi mulki a ƙasar shekara 50, 70, 80, 90. Mafiya yawan mulkin da aka yi ƙasar mulki ne na monarchy, na sarauta. Wane ya yi mulki ya rasu, ɗansa ya gada. Wane ya yi ya rasu, ɗansa ya gada. Wannan shine mafiya yawan mulkin da ya dominating ƙasar a ainihin few decades ko kuma last century idan ka koma tarihi. A wannan haka aka yi ta rayuwa a ƙasar. Mafiya yawa jama'ar ƙasar mutane ne masu rayuwa mai sauƙi. Mafiya yawa jama'ar ƙasar talakawa ne da ba su da wadata. Sana'o'insu bai wuce aikin ƙodago, aiki na gwamnati, noma ba, da kuma kiwon dabbobi. In fact, mafiya yawa abin da Allah musu baiwa da shi shine noma da kiwo. Ƙasar ta zauna a cikin wannan hali har lokacin da aka tura mulki na monarchy, wato mulki na sarauta. A daidai wannan lokacin, it was around 1978 Christian era. Idan kai lissafi za ka ga kusan shekara 30 da suka gabata kenan. A wannan lokaci abin da aka tura wannan mulki, sai zama ƙasar ta samu kanta a cikin wani rikici. An yi yunkurin tura mulkin, amma kuma sai sabbaba wani irin tashin hankali, to the extent that sai kafurai suka fara yunkurin shigowa ƙasar su yi dominating ƙasar Afghanistan. Saboda a yaushe kuke addini, kuke nutsuwa, kuke bautawa Allah, kuke karantar da addinin Allah, abokanan gaban mu kafirai, musamman a sahun gaba USA, United States of America, wannan iya tayar musu hankali. A koda yaushe sukan yi ƙoƙari su ɗanyi likimo, suna ga ina za su samu damar launching attack a kanku. In a yanzu kana ga su suke cewa su super powers ne, a da wanda ake gani super powers su ne USSR. Wannan su suke gani a matsayin super powers.
Sai suka samu dama tun da yanzu ƙasa tashi hankali da sunan ƙoƙarin promoting peace, ƙoƙarin tabbatar da zaman lafiya, sai suka shigo ƙasar Afghanistan. Wannan shigo wanda suka yi, sai suna supporting ɓangare ɗaya, suna kuma yaƙar ɓangare ɗaya. Yau kaddara Allah ya kawo jarrabawa a Najeriya bainal muslimina wal kuffar, suwa kake tsammanin za su fara zuwa ƙasar nan? Amerika. Idan suka zo, shin za su ƙarfafa musulmai ne ko kafirai? To dama haka suke su yi lakamo. Shi yasa ka'idar musulunci ba kwa gaggawan yin abu sai kun yi istidadin sa. Wannan shine addinin Allah. To a lokacin sai ya zama mutanen USSR sai suka shigo ƙasar. Sun shigo daidai a around 1979 Christian era, shekara 1979. In kai lissafi za ga kusan shekara 25 da suka gabata ko wani adadi mai kama da haka. Da suka shigo ƙasar a daidai wannan lokacin, ƙasar ta samu kanta a cikin wani irin tashin hankali. USSR na shigowa a matsayinsu na kafirai, Russia, Soviet. Sai musulman suka ga to yanzu da aka zo, ai ba musulunci aka zo taimaka ba, an zo karya addinin Allah ne. Aka yi aka yi su da suka ce ba za su fita ba. A lokacin su ake gani a zahiri madiyan, technology wise, sun fi kowace ƙasa ƙarfi a duniya. Sai suka shigo ƙasar Afghanistan. Waɗannan talaka suka ce su fita, za mu iya magance matsalar mu tsakanin mu musulmai. Suka ce a'a, tun da rikici ya faru dole su sai sun shigo sun yi participating a ciki. Suna shigowa a daidai wannan lokaci, da ikon Allah mai ke faruwa? Wannan shi ya kawo mu kan gaba akan ƙarƙashin conclusion, gabar farko zuwa gaba na biyu. Suna shigowa sai zama musulmai da dama, gari kaza, gari kaza, lungu kaza, province kaza, sai suka fara cewa ba za mu amince da kafiran nan su shigo ba. To yawanci ba ka gane haɗin kan musulmai sai musifa ta tunkare su da ke cinye kowa da kowa. To zai ga akwai at-ta'awun wal ulfa bainal muslimin, amma ana zaune lafiya to kuma sai ga musifar tsakanin su take aukuwa. Shi yasa daman haɗin kan musulmai mafiya yawa idan musifa ta tunkare su an fi gani. Yanzu saɓani da dama da za a ce ba fata ake ba, la ta tamanna liqa al'adu. Idan aka ce USA ta zo da niyan yakan mu, mu musulmai ana, to za a ga ababe da dama an manta. To sai a tunkari babbar abokiyar gaba. In an gama da ita, to kuma sai a dawo a ci gaba da na gida. To Allah ya sa na gidan ma a daina, a haɗa kai a yi wa addini aiki. Mai ke faruwa a daidai wannan lokaci da ikon Allah? Sai zama Russia suka ce ba za su fita ba, suka fara kawo tankunan yaƙi, manya-manyan tankunan yaƙi, jiragen sama, ana ƙoƙarin ajiye su akan boda, ana buƙata a zo a yi dominating ƙasar, su yi imposing wanda suke so akan mulki. Don daman strategy ne na duk ƙasar kafirai ya tafi ƙarfi a duniya, ya zama duk wata ƙasa sun ɗora wani wanda suke so akan mulki. Shi yasa muke ta addu'a Allah ya gaggawan gusar da Musta 00. Allah ya kawo mana musulmi na ƙwarai mai jin tsoron Allah. Kun gane wa ake nufi ko mai bakin jaba? Na'am. Me ke faruwa a daidai wannan lokaci da ikon Allah? Suna shigowa su waɗannan kafirai ƙasar, sai aka samu mujahidun da dama, wane ɓangare kaza suke, wane ɓangare kaza suke, wane suna intisabi zuwa ga jam'iyya kaza, wane suna intisabi zuwa ga shek wane. Sai kowa ya koma gefe da shi da ɗalibansa da irin jama'ar da ke da tunani nasa, yaya za a yi su ba da gudumawa individually and collectively don ƙoƙarin yaƙan abokanan gaban nan. Sai aka samu wasu mujahidun groups guda huɗu masu ƙarfi. Na farko shine ainihin jama'a ta Professor Burhanuddin Rabbani da ake kiranta Aljam'iyyatul Islamiyya, wanda a ɓangaren isti'idadi da makami da yawa a lokacin su suka fi kowane jama'a yawa da kuma shiri. Sai na biyu da suke bin bayan su akwai jama'ar Injiniya Gulbuddin Hekmatyar, su kuma su ne Alhizbul Islami, su kuma su ne na biyu a ƙarfi da istidadi ya tanadi bayan na farko. Sai na uku da ikon Allah aka samu jama'ar Abdurrabbin Rasul As-Sayyad, su kuma su ne Jam'iyyatu Tahaddi Al-Islamiyya. Na huɗu aka samu mutanen Abdurrashid Dostum, su ne Jam'iyyatu Tahaddi Al-Qaumiyya. Guda ukun farko mafiya yawa sun gina harkar gwagwarmayansu ne akan addini. Ko da an samu kuskure na fahimta ko na aƙida, su manufarsu addini suke wa difa'i, sharri suke tunkuɗe wa addini. Amma jama'ar Abdurrashid Dostum su ne Jam'iyyatu Tahaddi Alkaumiyya. Su target ɗinsu ba shine su kare musulunci ba, su 'yan ƙaumiyya ne, nationalist. An taɓa garinmu, an taɓa ƙasarmu. Idh ja'ala alladhina kafaru fi qulubihim alhamiyata hamiyatal jahiliyya.
Rajulun yuqatilu hamiyatan kenan, kamar yadda hadisi Bukhari da Muslim ya bayyana. To su jama'a da suka shiga wannan umbrella ƙarƙashin tuta din, damuwar su bangaranci ne ba addini ba. Amma ukun farko suna intisabi ne zuwa ga addini, tare da cewa a cikin su akwai wanda suke ba su kan hakikanin fahimtar sunna, amma dai suna nasaba sunansu zuwa ga addini. Wannan shine. A lokacin da ikon Allah waɗannan mujahidun groups akwai taimakekeniya tsakaninsu da ƙarfin addinin Allah da isti'idadi da imani da addinin Allah da irin baiwar da ilimi da Allah ya ba su. Shekara 10 akai ana yaƙi tsakanin USSR da Afghanistan, to the extent that duk ƙarfin USSR, duk ƙarfin Soviet suka gagara yin komai ga waɗannan mutanen da ikon Allah. Talakawa ne, ba su da wani yawa, ba su da wani abu, amma sai Allah ya ba su nasara. Mutanen USSR duk hikimar da za su yi abu ya gagara. Mutanen Afghanistan waɗanda ake ga sun rasu a wannan yaƙi minal muslimina akwai sama da mutum miliyan 1.4 miliyan. Shi yasa idan ka je ƙasar Afghanistan ba su da wani museum, ba su da wani gidan zoo ko kuma wani game reserve da za a kai ka yi kallo, sai dai a daga kai ka kabarruka da makabarta na shahidai, ana nuna maka kawai shine abin da ake karɓan bako da shi. So da haka mafiya yawa kabarruka suna nema su fi gidajen mutane yawa. Shi yasa in kana tsoron mutuwa ma kar ka kama hanyar Afghanistan kwata-kwata, don sai ka je ka samu kan kabari kake kwana ma gaba ɗaya. Cikin kasuwa sai ga kabarruka ne, gefen kasuwa kabarruka ne, saboda gabanin ma wannan yaƙin daman a baya ma sun samu kansu cikin irin waɗannan jarrabawa din. Shi yasa ya zama daga kaje tarban bako sai a nuna masa kawai ainihin graves na martyrs, waɗanda ake musu fatan sun yi shahada, Allah ya karɓi musulman a matsayin shahidai. Kawai sai a kai kare kallon kabarrukan su ana zagawa da kai kana gani. Shi yasa duk wanda ya visiting ƙasar zai ce the first abun da ya fara gani ya samu kansa in a terrible and horrible situation shine kawai ka je baka ankara sai ga ko ina ka zaga kabari kake gani a ƙasar. A lokacin da tun an fara 1979 Christian era to around 1989 Christian era, around 10 years, waɗannan bayan Allah ba su gajiya ba, ba su haƙura ba, sun ci gaba da neman taimakon Allah, suna tunkaran waɗannan kafirai da suka shigo ƙasar suka ce sai sun yaƙe su. A lokacin USSR makamanta yana nema ya ƙare, tattalin arzikinta ya ja da baya, sai ta ga yanzu ya dace a haƙura da yaƙin, amma ba a yi nasara ba. Me ya dace su yi? Idan suka yi withdrawing kawai simply za a ce sun ji tsoro, idan suka fita za a ce sun ji tsoro. So but me ya dace su yi? Su dan samu wani strategy da za su janye, amma in sun janye ba za a gane sun janye ba, ko kuma ya zama su aka roƙa su janye ba su suka ce za su janye ba. Wanda ake yi wa fatan cewa shi ne ya fi ba da contribution to jihadin Afghanistan from 1979 to 1989 Christian era, bawan Allah ɗaya ne, shine malamin kusan duk wani ɗan harkan gwagwarmaya a cikin wannan ƙarni ɗin. Hadha huwa ma nasibu wallahu hasibuhu wala nuzakki ala Allahi ahada. Shine ad-daktur ash-shaykh al-mujahid Abdullahi Yusuf Azzam rahimahullahu ta'ala wa ghafara Allahu la wa kaththara Allahu lana amsalahu wa qaddasa Allahu ruhahu wa taqabbalahu min ash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wanda shine hatta kafirai Western World Time Magazine lokacin da aka kashe shi 1989 suka ce Abdullahi Yusuf Azzam is the reviver of jihad in the 20th century. Bawan Allah ne da asalinsa dan Palestine ne, ya tashi ya tafi a ƙasar Palestine ya yi karatu na diploma agriculture, ya wuce ƙasar Misira. Ƙasar Misira lokacin da ake cikin zalunci, ake zaluntar musulmai, a haka ya je ƙasar ya yi first degree, ya yi magister, ya yi doctora akan Islamic jurisprudence. A tsananin lokacin ma da ake kafirci a ƙasar Misira, a lokacin da tafi wannan ƙasa haka ya je Jami'atul Azhar ya yi karatu har PhD. Daga nan kuma da ikon Allah ya tafi jami'a a Saudiya yana karantarwa, wanda mutum ne da ke da kyakkyawan alaka da Sheikh bin Baz gafarallahu la wa qaddasa Allahu ruhahu, da su Sheikh Salman al da su Sheikh Safar al-Hawali. Ina da yan rasail na takardun da rubuta wanda bin Bas ke ta'aliki, ko kaga Salman al-Audi yayi ta'aliki ko Safar al-Hawali, tare da wasu ma a cikin su ya girme su, amma da ikon Allah yana ƙoƙarin mika abin da ya rubuta zuwa gare su, su yi ƙoƙarin karanta su ba shawari ko su yi ta'aliki da ya dace. A daidai lokacin yana wajen shekara 60 da yan kai, matasan da suke bin sa a ƙasar Afghanistan ba sa iya juriya su bi shi. Yana iya fitowa daga gabar na ƙasar yayi yamma, daga kudu yayi arewa akan doki.
Sai ya ɗauki matasa 'yan 20 years, shekara 20, 30, yana shekara 60 da yan kai. Idan ya yi yamma ƙasar sai ya ƙure, ya je duba me ke faruwa a can, me kafirai suke yi, ya dawo akan doki tsakiyar ƙasar, sai ya ajiye ku matasan shekara 30, kun gaji. Idan ya ajiye ku, sai kuma ya sake yin gabar, sai ya ɗauki wasu ya je gabar. In ya gama gabar, ya ga me ke faruwa, ya yi shiri a can, ya ba da oda, sai ya dawo tsakiyar ƙasar ya sake tsayawa, ya ajiye kun gaji, sai ya sake yin kudu. Hatta irin su Usama bin Laden hafizahullah a wannan lokaci ba sa iya bin Abdullahi Azzam rahimahullah. Sai dai kawai in sun dan taba kadan sai ya ajiye su, ya ce to ku huta, bari aje a dawo. Yana shekara 60 da yan kai haka yi ta coordinating ɗinsu. Wanda har a lokacin da ake yaƙin yana karantarwa a Islamabad University ta ƙasar Pakistan. Yana part time har ma yi resigning. Bayan an gama yaƙin ya dawo ƙasar Pakistan. Duk da dai ba ƙasar musulunci ba ne, amma musulmai ne majority, wa ma'a zalika iya karantarwa a ƙasar. Cikin wannan tarihi na wannan bawan Allah da ikon Allah, da aka zo aka ci gaba da wannan harka ta gwagwarmaya, wanda hatta wanda ba su da intisabi ga aqidar sunna suke na Shi'a suna da ihtirami da mutuntawa zuwa ga Sheikh Shahid Abdullahi Azzam rahimahullah, saboda sun san gudumawar da yi. Mutum ne da bai so ya ga rabuwa tsakanin al'umma, bai so ya ga gaba, hassada, kiyayya tsakanin musulmai. Duk abin da ke faruwa na saɓani tsakanin Ahlus sunna da ake yaƙi, shi yake ƙoƙarin sulhu tsakanin su. Da Roshe suka ga yanzu dole su fita, kuma in sun fita za a ce sun ji tsoro, sai suka yi wani wayo ƙwaya ɗaya. Sai suka tura takarda ƙasar Saudi Arabia. Suna ga ai musulmi babu ƙasar da yake respecting irin ina Saudiya, kuma har a yanzu haka ne. Nan ne alƙiblan mu, kuma nan ne asalin baladul iman. Muna da ihtirami ga wannan wuri, babu kokonto a kai. Kuma har a yanzu in kana neman ilimi na aqidar sunna, tacaccen ilimi, to karanta takaddun malaman Saudiya. Allah ya gafarta musu ya ji kansu. Sai USSR suka tura takarda zuwa ga Saudiya cewa muna so a taimaka, ku kira waɗannan mutanen mujahidin ɗin nan guda huɗu, su Burhanuddin Rabbani, su Gulbuddin Hekmatyar, su Abdurrabbin Rasul da makamantansu, mu zo mu yi zama, amma su rubuta takarda cewa ba za su sake shiga cikin internal affairs namu ba, ba za su sake ba. Idan sun yi wannan, to za mu fita a ƙasar su. Ai daman talakawan Afghanistan ba za shiga harkar ƙasar USSR. Sun kawo sharaɗi mai sauƙi da cikin sauƙi za a ittifaki a kansa. Sai suka tura wannan zuwa ga Saudiya. Saudiya sai ta kira meeting. A lokacin Mulla Umar hafizahullah yana matashi, bai wuce shekara 20 da kaɗan ba. An fara yaƙin shekararsa 18 ne ba. Kawai da yana cikin yara ne da suke bin waɗanda ake yaƙi da su. Kawai ana ɗan bi ana rufawa a lokacin. Sai aka kira wannan meeting, nemi Alqu'ud anil Jihad na Sheikh Musa Alƙarni da ya gabatar a cikin masallacin Quba, dan da limamin masallacin Quba ne a nan Madina. Ya ce aka kira wannan meeting, yake cewa babu wani mutumin da ya wannan gwagwarmaya ɗin ƙoƙari irin Abdullahi Azzam rahimahullah. Bayan an kira meeting, su Burhanuddin Rabbani suka tafi ƙasar Saudi Arabia, su Hekmatyar suka tafi, aka nemi su Abdullahi Azzam. Ga kafiran USSR, ga musulmai sun zo. To musulmi ai daman shi bai neman tashin hankali, sai dai in ka taba shi ne kuma idan shari'a ta ce a mutu, to sai ɗauke ka ku tafi barzaku, baya fargaban wannan. Matukar shari'a ta ce ku je barzaku, to baya fargaban ya je. A daidai wannan lokaci suka je suka zauna, fa in janahu lis-salmi fajnah laha wa tawakkal ala Allah. Aka zauna, mutanen Rasha suka ce to ku rubuta takarda na cewa ba za ku sake shiga harkar mu ba, in kun yi signing za mu fita a ƙasar. Burhanuddin Rabbani shi ya fara magana, da ya miƙe sai ya ce sai mu rubuta takarda mun baku? Suka ce eh, takarda eh, ko falle ɗaya ya isa. Ya ce khama da khaltum Afghanistan biduni waraka takharijuna minha biduni waraka. Yadda kuka fita a ciki kuka shigo ƙasar Afghanistan ba katin gayyata, ba goron gayyata, ba invitation card kowane iri, to in sai mun ba da fallan takarda wallahi ba za ku fita ba, ku tabbata sai ɗaya ya ƙare a dina. Ba za mu ba ko falle ɗaya ba za mu ba ba. Da suka ga abin ba zai yi ba, suka roƙi ƙasar Saudi Arabia, sai ta sa baki. Aka ce waɗannan matasa ku yi haƙuri, su Burhanuddin Rabbani, su ko da yake Burhanuddin lokacin ya tsufa, aka ce to ku janye. Abdullahi Azzam rahimahullah, mafiya yawan malaman Saudi Arabia na da ihtirami gare su, Sheikh bin Baz, su Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah. In ka ɗauki takardunsa In Defense of the Muslim Land, za ka ga yana da ihtirami tun a muqaddima zuwa ga Bin Baz rahimahullah, shi yayi ta'aliki kan rubutun da yake na harkan gwagwarmaya. Idan Malam bin Baz ya ce a rubuta, a rubuta, in ya ce a cire, a cire. Kula ga wannan suka dawo ƙasar waɗannan mutanen Russia babu takardar sallama suka fita. Saudiya dai sun ce wa musulmai to shikenan yanzu ku yi shiru, ku rabu da su, shikenan suka ko ba suka tattara nasu ya nasu suka fita.
Sauran tankunan su da suke Kabul, da suke Mazaru Sharif, suke wajen Kandahar, Burhanuddin Rabbani ya ce wannan fa ganima ne, wannan ko ba za mu bayar ba. Wanda suke kan boda ku ɗauka, amma wanda yake ciki wannan ai man taraka bati suddan fa huwa jahilun aw majnun. Hujjan tsangaya kenan go. Waɗannan bayan Allah suka fita, suna fita a ƙasar, sai ko matsala ta auku tsakanin su yanzu, tsakanin aljami'atul islamiyya, alhizbul Islami, jam'iyyatu tahaddi alqaumiyya, jam'iyyatu tahaddi alislamiyya, har ma waɗanda suke shiru. Sai yanzu saɓani faru, to waye da shugabanci? Shin Burhanuddin Rabbani ne ko Injiniya Gulbuddin Hekmatyar ko Abdurrabbir Rasul As-Sayyaf ko Sheikh Shahid Abdullahi Azzam rahimahullah? Abdullahi Azzam rahimahullah yake cewa shi ba dan ƙasar ba ne, kawai ya zo ne ya taimaka, amma dai ƙoƙarin su ayi sulhu ne a ƙasar, wannan bai shafe shi ba. Sai kuma abun da ake ciki, wannan shi ya kama post communist era, ana koran USSR, sai kuma yaƙin ya dawo tsakanin su musulmai da suke intisabi zuwa ga addini. Makaman da ake yakan Russia, tankunan yaƙi da ƙwace a hannunsu, yanzu kuma sai ya zama Muhammadu ke tunkaran Abdullahi da shi, Abdullahi na tunkaran Abdurrahman, Abdurrahman na tunkaran Ibrahim. Don daman hikimar kafare suna da wani ƙoƙari, in suka shigo cikinku suna da policy na farrik tasud, divide and rule. Ku raba al'umma sai ku iya mulkan su yadda kuke so in kun wanzar da gaba tsakaninsu. To sai suka waye gari babu abun da ake tsakanin waɗannan mujahidun din sai kashe juna, sai halakar da juna, sai halartar da jinin juna, sai yakar juna. Dukkan makamin da suke yaƙi da shi akan USSR, har ma wanda suka ƙwace, sai zama suna launching din attack akan junansu yanzu. Sai wannan ya mai da ƙasar ta zama in anarchy. Do you understand what we mean by anarchy? Shine ƙasar da gaba ɗaya babu shugabanci, babu law and order, babu shugaba, babu wanda zai ce ayi ayi, babu wanda zai ce a bari a bari. Kowa inda ya sa gabanin yake yin abin da yake so. Sai ƙasar ta zama in anarchy, ba wani mutum ɗaya da zai magana ma a saurari, kowa harkarsa yake yi. To the extent that rashin shugabanci ya sa fa yadda muke da dattawa yanzu a nan irin Imam Ibrahim Idris hafizahullah, damuwa ya dame mu, mu ɗauko zafin kai mu zo gaban su mu gaya musu, su ce mana a'a, ba haka za a yi ba, kaza za a yi. Suka waye gari musulman ƙasar ba su da wannan gatan a lokacin. Hatta mulkin sarauta, a ce anguwarku akwai mai anguwa, a garinku akwai sarki, a ƙasarku akwai sarki, ba su da wannan completely. The whole country was in anarchy. Babu wata alaka tsakanin wani da wani, kowa inda ya sa gaba haka yake yi. Babu wani rabita ɗaya da ke haɗa mutane biyu ko uku da sunan suna ƙarƙashin the same umbrella na shugabanci. Babu ofishin aiki, ba inda za ka je wata kasuwa a ce akwai doka ko wani shugaban kasuwan da ke iya cewa ku yi ku yi, ku bari ku bari. Kowa shi a ƙashin kansa yake zama, bai nasabuwa, bai jama'a da take shugabanci, babu wani sarki, babu wani gwamna, babu wani malami shugaba kawai da zai ce ayi ayi, a bari a bari, babu wanda ake ragarwa. A wannan hali sai aka yi matakin da hatta kafiran Roshiya sai suka fara aiki da wannan dama, suna ƙara shigowa ƙasashen da su da kuma irin jama'a da suka tarbiyyantar akan manufar kansu. Mulla Muhammad Umar Amirul Mu'minina hafizahullahu ta'ala iya zaune a ƙasar Afghanistan, a garinsu na Kandahar, iya cikin ta'alim ɗin littafi na Alhidaya, babban littafi a masaba ta Hanafiya, don daman ƙasar yawanci Hanafiya suke kan masaba. Sai ake kawo masa irin labaran cewa ga abin da yake faruwa a cikin ma Kandahar da bayan garin Kandahar. Kamar ka ce yanzu zaka bar Bauchi ka kama hanyar nan Jos, in ka wuce Zaranda Hotel, ko kuma ka kama hanyar Gombe ka je wajen Dinkil, ko kama hanyar Maiduguri ka waje wajen Kari Estate. An samu labari cewa a wannan wuri akwai check post na mutanen USSR Russia, sun zo sun kakkafa tantuna sun zauna a wurin. Idan ka zo wuciya da matarka sai a ƙwace matar, ka kuma rabu da ita kenan. In kai sa'a a koma gefe da ita a yi zina da ita sai kowa ya gama, bayan kwana ɗaya ko biyu amma duka ba kayarka. In sun ga ta musu sosai to sai a ce ka tafi abunka. Wanda yake na bayan garin Kandahar, mutanen USSR da suke wurin, shi wannan kwamandan kafuran sunansa Allah ya sa wa kansa. Ka taɓa jin kafirci irin wannan a duniya? Sunan da ya sa wa kansa ya ce shi Allah ne. Sakatarensa da shi yake cikin check post, in ya ga masu wucewa ya kawo man labari, sunansa manzon Allah in ji su. Wannan fa a garin su Mulla Muhammad Umar hafizahullah.
Aka masa labari babu wani shugabanci, ba komai, babu wanda ake ragarwa, ba sarki, ba wani gwamna, babu wani malamin addini tsayayye. Ya ce to ba dama mutum yana cewa shi kansa Allah ne mu bashi, wannan ba zai yiwu ba. Ya ce to za mu tashi yanzu, daga mun yi karatu za mu tashi, za mu je mu bi kowa mu masa nasiha, yanke uzuri, in bai gyara ba sai mu tsaye da shari'ar da Allah ya ce a tsira kansa gwargwadon irin laifinsa. Suka je suka samu wannan check post din, suka samu the same case, suka buɗe musu wuta, waɗannan jama'a suka watse, mai barin duniya ya bar duniya a cikinsu. Daga nan suka dawo gida, suna bin mutane ƙauyuka ƙauyuka, lunguna lunguna, suna gaya musu cewa fa babu dama a zauna cewa babu tsari kwata-kwata, babu addini, babu alaka, ba yan uwantaka, mu kai matakin da kowa yana cewa shi Allah ne. Wane ya koma gefe ce shi Allah ne, musulmi ya ɗauki makami ya yaƙi musulmi, wane ya ɗaga bindiga ya harbi ɗan uwansa mai sallah. Ya ce wannan ba zai ba. Suka ci gaba da ƙoƙarin yin wannan. A time da suka fara zuwa wannan check post ɗin, yana karantar da ɗalibai ne na School of Islamic Sciences da ke Kandahar. A daidai lokacin wanda suka kai wa harin, wanda ya ce shi Allah ne, wai a yadda suke riyawa shine gwamnan Kandahar. Wa ma'a zalika waɗannan yaran ba su bar karatu a School of Islamic Sciences ba. Za su je su yi aiki, su yi nasiha, in ya wuce nasiha su ɗauki mataki da shari'a ta ce a ɗauka, amma babu ɗaya a cikinsu da aka ce ya bar karatu. Yan Kandahar ne su 18 suka yi forming the core Taliban group. Su je su yi nasiha, su yi gargaɗi, har jama'a suka fara gane to inda haka ne ai dole mu saurara. Ba zai yi a ce kowa iya zaune shi kaɗai ba, ba alaka da malami, babu wani sarki, ba shugaba, kuma kullum kashe juna ake yi. A daidai wannan gaba da ikon Allah, bayan an samu masu kiran jama'a wanda suke wurin su fita mana, ina ga duk wanda suke wurin su tashi su fita mana, a fita mana. Allah shiga. Siya suna gargaɗi. Ana cikin wannan hali kawai gargaɗi suke, sun dai kori wanda yake cewa, sun dai halakar da jama'a da suke cewa su Allah ne, da wanda yake cewa shi manzon Allah ne. Akwai kafircin da a duniya ya kai dan adam ya ce shi Allah ne, ya ce sakatarensa manzon Allah ne. Suka zo su a daidai lokacin suka ci gaba da nasiha zuwa ga sauran 'yan uwansu musulmai, hatta dattawa suka amincewa da cewa wajibi ne a tashi ai nasiha kan irin waɗannan barna. Adadin su ya kai mutane 313. Daga daidai lokacin suka ce to za mu fara fita garuruwa muna gargaɗi, muna jan hankali, muna nasiha, har Allah ya kawo canji. Mutane 313 shine adadin sahabban da suka je yaƙin Badar. And it was exactly the same number Taliban suka fara fita suna nasiha zuwa ga jama'a. Me ke faruwa a wannan lokaci da ikon Allah, in sun je sun yi sai su dawo fa makarantun su aka suke karatu a Kandahar ne da makamantansu. Bayan sun kai 313 a daidai lokacin, wannan shine gaba na uku, what brought about the Taliban. Wannan daga maganar Mulla Umar hafizahullah magana ya fara, har dattawa suka ce daidai ne, aka fara magana, aka kai 18, aka je 313. On first al-Muharram 1415, shekara goma 21 kenan yanzu ko 1415, shekara 12 kenan, wanda ya daidai da 24th June 1994 Christian era. A wannan rana aka zayyana sunan Taliban, sunansu Tahariku Islamiyyati Taliban. A ranar 1 ga Almuharram shekara ta 1415 suka ce sunan kenan. Hikimar wannan shine ba dama ka iya gane waye naka waye ba naka ba. Ga mutanen Jam'iyyatul Islamiyya, ga Alhizbul Islami, kashe juna suke. Su abin da ya kawo su a yi ƙoƙarin reconciling, a yi sulhu tsakanin musulmai su daina kashe juna, tare kuma da a zo a yi tunanin yaya za a yi establishing shugabanci na al'umma, a tabbatar da khilafa a bayan ƙasa, a tabbatar da shari'ar Allah ake bi. Wannan kuma shine wajibi ya zama target ɗin kowane musulmi ala manhajis salaf. A daidai wannan lokaci da ikon Allah, first al-Muharram 1415 da suka sa nan suna, sai suka ce ba za a je ko ina ba, gabanin mu yi komai bari mu nemi malamai. Sai suka nemi duk wani malamin sunna da yake ƙasar, duk wani malamin sunna da ke ƙasar sai aka gayyato su. Wanda ma suka samu attending taron, malami 1300 ne suka zo taron.
Duk wanda yake ahalus sunna ne, to an kai invitation, don ba a addini babu masu ilimi, jagorori wanda suka san jiya suka san yau. Ko mu matasa muka ce kawai mu za mu yi addini, wallahi al'azim in ba da ta ba za mu iya ba. Waɗanda muke gani dattawa irin su Imam, wani lokaci su ce mana a'a ba za a yi ba, a'a za a yi, to hakan alkhairi ne. Ran da aka rasa wannan kuma sai a shiga cikin halakan an yi wasa. Shi yasa Ibn Mas'ud yake cewa ash-shababu shu'batun minal junun. In aka bar matasa da komai, to suna da ɓangaren hauka tare da su. Sai suka tara malamai wanda suka yi attending, akwai malami 1,300. Duba littafin The Rise of the Taliban. Sannan bayan wannan ka duba kuma Who Are the Talibans na dan uwa Dr. Salisu Shehu. Baya ga wannan ka duba cikin Risala ta Azzam rahimahullah, wanda ba shi ya rubuta ba ma akansa aka rubuta. Malami 1,300 suka zo suka ba da shawarin yaya za a yi, me ya dace a yi, kuma mai za a tsara. Wannan shine gaba ta gaba, the emergence of the Taliban. Daga nan Taliban suka yi emerging. Malami 1,300 ne masu ba su fatawa wanda suka amince da cewa ya dace a yi kaza, 1,300. Me dalili? Saboda duk abin da za a yi wajibi ne sai da masu ilimi. Annabin Allah ya ce la tajtama ummati ala dalala, babu dama al'umma ta yi ijma'i kan bata. Da aka zo wannan taro, da ikon Allah aka zauna, Mulla Umar bai gabatar da kansa ba, kuma ba aka ce dai gashi nan waɗannan mujahidun group ɗin wajibi ne tun da yanzu sun fahimci cewa kashe juna da suke kuskure ne, wajibi mu haɗa kan waje ɗaya, wanda za mu masa nasiha ya gyara ya gyara, wanda ba zai gyara ba to wajibi ne mu duba abin da shari'a ta ce ai a kansa sai a yi. A daidai wannan lokaci mujahidun groups ɗin nan su Alhizbul Islami, su Aljam'iyyatul Islamiyya, Jam'iyyatul Tahaddi al-Islamiyya da Alqaumiyya, daga jin Taliban sun tsaya sun gayyaci malamai 300,000, kuma most of them, 80% na ƙasar ahalu suna ne, kuma Taliban sun gina su akan manufar sunna ne. Kana iya samun su yawanci akan samu wasu daga cikinsu da kurakurai na aƙida kaɗan a cikinsu, ko kaga an zargi wasu na da matsalan wahadatul wujuh ko wahdatul wujuh a babin aƙida, ko kuma suna nasaba kansu zuwa ga wani ɓangare na Indiya, wasu firak da ke wurin. Babban abin da yake sake samu wannan kuskure a ƙasar shine tun da suka tashi ba san koyo ba sai yaƙi. Karatu ma na addini ba kowa ya samu dama ya karanta abin da ya kai izu ɗaya Qur'ani ba. Shi yasa Sheikh Abdullahi Yusuf Azam rahimahullah, time da yake gayyatar mutane su je su taimaka musu yaƙi da Russia, cewa yake in ma ba za ka iya haƙuri ka bi masabar ainihin Hanafiya ba, kar ka zo wajen su. Duk yadda ka zo taimakon su, in dai baka respecting masabar Hanafiya, to ba sa buƙatan taimakon ka. To amma waɗannan ko da an samu ɗan observation ɗaya biyu akan fahimta na aƙida, ba dukansu ba ne, ana ga bai wuce kashi 5 ko 10 cikin 100 ba, amma kashi 90 cikin 100 suna kan tacacciyar aƙidar sunna ne. Hadha huwa ma nasibu ma la hasibuhum wa la nuzakki ala Allahi ahada. A daidai wannan lokaci da aka zo, shi ya kawo the emergence of the Taliban. Malamai 1,300 suka zo su suka zauna suka tsara komai, suka amince da cewa yanzu a barwa masu wannan harkar sunansu na Taliban, Tahariku Islamiyyati Taliban. Kalmar Taliban yaren ƙasar ne, ma'anan Taliban su ne ɗaliban da ke karatu. Kaga is similar to tullab a Larabci, talibun. In ka je kuma wajen mutanen Pakistan sai su ce ma'anan Taliban shine mutumin da yake ɗalibin fil madarasa, sai a ce huwa talib, sai a ce Taliban kenan. So da kalma ce kawai da take da asali na yaran su ne, amma tana da alaka da kalmar Larabci a wajen furtawa da ma'ana. A daidai wannan lokaci da aka yi wannan meeting din, mujahidun group da dama a wannan lokaci sai suka jikinsu ya fara mutuwa, su Aljam'iyyatul Islamiyya, su Alhizbul Islami. A daidai wannan lokacin da aka kira taron malaman, suka ce yanzu mun amince da ku, aka sa sunan Taliban da manufofinsu. Sunan kamar da ake iya defining, ana cewa is a group of students that was established around 1415 after Hijrah in order to establish peace, unity, law and order by following the do's and don'ts ordained by Sharia, in order to establish a pious ummah and to reorient people to submit to the sovereignty of their creator Allah. Wannan shine asalin definition nasu. Suka yi ƙoƙarin zayyana majalis guda biyu da aka yi meeting ɗin, malamai 300,000 da kuma sauran jama'a da suka dace aka gayyace su. Aka ce to yanzu ku zaɓar waye shugaban musulmai. Malami 300,000 suka zaɓi shugaba.
Sannan suka zayyana ya za a yi a wurin unanimously, babu kace na ce, dukkan taron suka amince da wanda ya cancanta ya jagorance su, shine Amirul Mu'minina Mulla Muhammad Umar hafizahullahu ta'ala. A daidai lokacin iya 30 something years, shekara 30 da kaɗan, suka ce yayi. Amma malaman 300,000 suka ce, to muna bin ka. Duk abin da za a yi, sai aka yi majalisi biyu: akwai Majalisu Shural Ulama, akwai Majalisu Shural Wizara, akwai Ulama Consultative Council, akwai Ministers Consultative Council. Sai aka yi councils guda biyu. Mulla Umar an zayyana shine Amirul Mu'minina. Ulama Consultative Council shine majalisin malamai, headquarters nasu shine Kandahar. Su kuma Ministers Consultative Council, headquarters shine Kabul. Wancan na Kandahar headquarters malamai, ministers headquarters su suna Kabul. Suka ce sun amince da Mulla Umar ne saboda sun duba sharuɗa, babu wanda ya kwatanta cika sharuɗa duk cikinsu irin Mulla Umar. Mutum ne mai tsananin kwatanta bin Allah, hadha huwa ma nasibu wallahu hasibuhu. Mutum ne mai tsananin ilimi na addinin Allah. Mutum ne mai taka tsantsan da duniya. Mutum ne mai damuwa da maslahar al'umma. Mutum ne mai jarinta. Mutum ne mai respecting duk dattawan da suke wurin da fahimta su da iliminsu. Suka duba suka ce shi ya dace. Hatta yaƙin da aka yi na Roshiya, yana yaro Mulla Umar, a yaƙin da aka yi da bindiga aka harbe shi a ido. A cikin idonsa na hagu bindiga ta shiga ta fasa idon. Idonsa bindiga ta shiga ta fasa. Likita ya zo shi ya yi treating ɗinsa, ya ce ya daina yin alwala, ya riƙa yin taimama in zai yi sallah. Mulla Umar idan ya zo alwala sai ya wanke fiskar da ruwa. In an ce me yasa, ai likita ce kai taimama, sai ce ya amince da taimama, amma yana ga harbin bindiga a ido bai kai a taimama ba. Shi yana ga bindiga a cikin ido ta fashe ga ta fasa, amma duk da haka yana ga bai kai a yi taimama ba. Yawan ka samu wani kunama ta harbe shi kace an ce daina sallah, sai ya daina. Suka duba a lokacin ba irin jarinta da bai ba a lokacin. Suka zo da ikon Allah aka ba shi shugabanci. Aka kawo su 7 October 1996 Christian era, shekara nawa kenan? Shekara 2 daga bayyanansu. A shekara 2 kadai suka yi capturing, suka kama kashi 90 da kaɗan na ƙasar yana ƙarƙashinsu. Duk ƙarfin mutanen Burhanuddin Rabbani professor da kuma injiniya Gulbuddin Hekmatyar, su Abdurrashid Dostum, su Abdurrabbin Rasul Asayyad, duk waɗannan jama'ar kowa ya risuna ya gagara komai. Babu wani abin da suke nufi, addinin Allah ne. Suka zo da aims and objectives kamar haka. Na farko, to unify Muslims. Na biyu, to establish leadership for the Muslim umma. Na farko, a samu haɗin kai, tun yanzu haka kashe ake. Na biyu, a samu shugabanci na musulmai. Yanzu da suka zo suka yi ƙoƙarin tabbatuwa bayan shekara 2 zuwa 96, duk kashe jama'a da ake sai tsaya. Sai aka waye gari saura kawai masu nasaba kansu zuwa ga Northern Alliance ne, su kuma suna riƙe da bai kai 10% na da dattawan da suke bin su. Suka zo da ikon Allah suka yi establishing Sharia legal system. Aka waye gari aka samu zaman lafiya a Afghanistan da a tarihi kusan ba a taɓa samun irin wannan zaman lafiya ba da ikon Allah. Aka samu unity to the extent that babu wani abun da ke wanzuwa tsakanin musulmai na gaba ko ƙiyayya, kowa iya ɗaukar ɗan uwansu abokin juna ne. Aka samu kwanciyar hankali, kowa ya koma harkarsa, mai kasuwa na kasuwa, mai karatu iya makaranta, mai noma yana gona. Baya ga wannan, daga cikin manufofinsu akwai kuma to restore or rather to regain their position in OIC. Suna yunkurin sake maintaining kujerarsu a OIC. Bayan waɗannan ababe kuma suna buƙatan establishing Islamic legal system daga ƙasar zuwa duk inda Allah ya kai su, ba nan za su tsaya ba. Waɗannan aims and objectives ɗin, ahadab, manufofi a kansu da ikon Allah suka ginu. Mulla Umar iya jagoranci. Wannan bawan Allah an bashi jagoranci har zuwa lokacin da abun da ya faru ya faru da ya kawo jarrabawa a ƙasar. Mulla Muhammad Umar hafizahullah, ingantaccen tarihi, har a lokacin bai mallaki motar da zai shiga ba a duniya. Shi ne shugaban ƙasar gaba ɗaya, bai mallaki gidan da zai zauna ba. Ɗakin Mulla Umar da aka ɗauko hotonsa bayan shigowan kafirai ƙasar after 11 September, wallahi azim, katifa Ta ɗan makaranta na sakandare ta fi shimfiɗin da yake kwanciya kyau, ta fi shimfiɗin da yake kwanciya. Babu wani abu sai takardun addini da 'yar taburma da 'yan rawaninsa ƙwaya biyu a gefe da wasu 'yan rigunansa guda biyu haka ajiye. Shine kawai ɗakin shugaban ƙasar gaba ɗaya. Ko occasion ake na taro, duba littafi na The Life of Mus'ab bin Umair of Makka, Abdullahi Azam of Palestine and Mullah Umar of Afghanistan. Duba wannan littafi, tarihi ne ingantacce. Taro ake, yana karɓan baƙi, kek aka bashi ya ci. Kek ɗin har ya ɗauka sai ya fashe da kuka ya ajiye. Aka ce me yasa? Ya ce ba zai iya cin wannan kek ba, sai mafi kaskanci da talauci a ƙasar Afghanistan yana iya cin wannan kek ɗin. In dai a ƙasar Afghanistan akwai wanda ba zai iya cin wannan kek ba, to shi ya haƙura ya ci har sai ran da kowa zai iya mallakan wannan kek ɗin. A lokacin da suka yi establishing Sharia legal system around 1996 Christian era, waɗannan Northern Alliance sun zama 'yan kaɗan. Sauran mujahidin groups da ke kashe juna, kowa ya haƙura. Suka gyara makarantu, kamfanonin suka bi suke gyarawa, wuraren da aka lalata suka gyaggyara. Waɗanda suke kawai cikin Taliban su ne ɗaliban Islamic Sciences na Kandahar da ɗaliban Kabul University da kuma wanda suke Peshawar, border da Pakistan. Duka ɗalibai ne. Har a time da aka samu akwai masu cewa su Allah ne, a cikinsu babu wanda ya bar karatu. Za su je su yi wa addinin Allah aiki, su dawo su ci gaba da karatu. Wannan shine tarihinsu. A cikinsu babu wanda ya ce haya Islam haramun ne. Kawai yadda suka ɗora kansu kenan akan harkar addini. Bayan wannan lokaci suna establishing gwamnati, Mulla Umar shine shugaba, an tabbatar da wannan. Sai kuma suka nemi alaka da ƙasashen duniya. Duk duniya a lokacin, duk duniya, ƙasashe uku ne suka amince da Taliban a matsayin gwamnati. Na farko, Almamlakatul Arabiyyatu Saudiyya, Saudi Arabia su ne na farko. Na biyu, Pakistan. Na uku, UAE, United Arab Emirates. Wannan ƙasashe uku su suka yi recognizing Taliban a matsayin gwamnati. Amma sauran ƙasashen kafirai, USA, USSR, suka ce wannan gwamnatin 'yan adawa ne. Har a lokacin ba su amince da kowa ne shugaba ba. In dole sai musulmi, to wanda suka amince shine Burhanuddin Rabbani. Amma Mulla Umar wannan fashin shugabanci yayi. Tare da Mulla Umar yana kuka aka tilasta shi ya jagoranci al'umma. Suka ci gaba da harkoki da alaka da ƙasashe guda uku nan. Suna shigowa ƙasar, abin da suke duk abin da suka saba addini sai a gusar da shi. Babban abin da ya fi damun su a ƙasar da ya saba addini su ne gumakan Buda. Akwai wasu manya-manyan gumaka na Buda masu tarihi. Na farkon, tsawon gunkin, tsawonsa kadai mita 32 ne. Tsawon gunkin mita ɗaiɗai 32 ne, 32 meters ne. Wannan gunkin shekaransa 1800 yana tsaye, shi ake bautawa. Yadda za ka tashi ka tafi Saudi Arabia aikin hajji ko umura, mai addinin Buddha zai tafi wajen gunkin ne, shine makkansa ko hajjinsa ko umuransa a cikin aƙidarsa da kafirci. Gunki na biyu tsawonsa kadai 53 meters ne, shekararsa 1500. Mulla Umar na hawa ya ce waɗannan gumakan su ne matsalan farko a ƙasar nan, don kafirai suna ta shigowa ƙasar don ziyara. Kuma daman tun asali mutanen Afghanistan ba su da neman tsokana, sai dai ana taka tsantsan da su a rayuwa. Kowa yana tsoro, amma ba sa neman tsokana. Don shi yasa ake gaya musu daman asali forbidden land ake gaya musu a tarihi, wai haramtacciyar ƙasa, saboda ko ziyara za ka je baka shirya ba ka iya zuwa ƙasar ziyara. Su daman sai ka shirya tukunna ka shiga. Kasashen duniya kafirai suka ce ko nawa suke buƙata na kuɗi za a ba su, wannan gumaka a ba su kada a rusa, a ba su kada a rusa. Mulla Umar ya ce muna shiga birnin Kabul, abin da za mu yi na farko rusawa ne. Dalili, ya ce Majalisu Shural Ulama su ba da fatawa. Suka zauna malamai 1000 da yan kai, masu shugabanci ɓangare na research kala-kala, malamai bakwai. Ƙarƙashin kowa za ka samu akwai kusan mutum 100 zuwa 200. Suka ba da fatawa, suka ce manzon Allah yana shiga Makka da ya fito Makka, me na farko? Rusa gumaka 360. Ja alhaqqu wa zahaqa albatil, innal batila kana zahuqa. Don haka mu a fahimtar muna roƙon Allah ya kai mu ran da hatta kuɗin da ke aljihun mu za a cire hoto a jiki, don taswiri kwata-kwata ba ma buƙatar sa duniya sai dai a darura. Amma hatta wannan Ba ka da kaulin malami ɗaya a duniya da ya ce halal ne, sai dai kawai darura. To Allah ya fitar da mu a cikin wannan, mu kai matakin da kuɗi ma mun fi ƙarfin taswiri, ba ma buƙatan taswiri a jiki. A addinin mu taswiri ko hoton sahabi ne ai ba addini ba ne ajiyewa. So da hatta wannan Allah ya kai mu da wannan Gregorian date, kalandar arna da ke jikin kuɗi. Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum, na an kashe Isa alayhi salam, duk wannan ba ma bukatan sa. Kuma in Allah ba mu dama duk za a gusar da shi insha Allah ta'ala. Kula ga wannan, Mulla Umar ke cewa tunda abin da manzon Allah ya rusa gunki ne, mu ma ajandar mu ta farko shine a rusa. Ana zuwa aka ce ko nawa suke so za a ba su, ya ce ba ma buƙata, yaddar Allah muke nema. Suna shiga aka sa bombs, boma bomai, aka rusa wurin. Wuri ne yadda ka san ya kai stadium girma, ba wai ƙaramin wuri ba ne. An ƙayata shi, ba abun da ake sai harkar wannan gumaka na Buda. Za a ɗauke su a kai wani wuri, ya ce ba za mu bayar ba, rusawa za a yi, duk za a rusa. Munasaba da wannan, hatta 'yan siyasa su sani fa hoto da ake ta manna postocin nan koran mala'ikun rahama ne fa yawanci. Wallahi posta ba da sa mutum ya ci zaɓe. Ko zaɓe ne Allah ne yake bayarwa. Ko ina ka zaga ba wani abu sai hoto, duk mala'ikun rahama sai koransu ake yi. Amma manna kowane lungu da hoto, hoto shi zai baka ci? Allah yake ba da abu ba hoto ba. Wannan dukiyoyin hoton, talakawa nawa suke gadon asibitin magani ya fi ƙarfinsu. In Allah kake nufi, ka ɗauki kuɗin postan mana ka kai asibiti a yi jinyan talakawa, idan Allah ake nufi. Ba abin da ake, duk garin da ka je mutane suna nan suna ta zana gumaka suna rataya kansu, gumaka har jikin kuɗi da sauran, kuma sa mutane taswiri. Don haka suka tada waɗannan gumaka. Tun daga rusa gumaka, Amerika suka yi pointing finger akan cewa sai sun yi eliminating Taliban, sai sun gusar da su. Ba abun da yake faruwa sai abun da Allah ya so. Idan Allah ya ce abu zai faru, ba mai hanawa. Idan kuma Allah ya ce ba zai faru, babu wanda isa ya sa. Ana cikin wannan hali, suna cikin wannan mulki, aka kai matakin da mata an sa musu sanya hijabi, maza kowa ya tsaye da gemu nisfu sak. Duk abin da addini ya ce a yi, majalisu shurar ulama malami 300,000 da ma waɗanda aka ƙara daga baya suna zaune, wanda su suka yi ƙoƙarin, su ne shura, malami 300,000 su suka yi zaɓen. Munasaba da wannan, ba daidai ba ne yanzu mu koma gefe mu ce za mu yi mubaya'a mu kaza a ƙauye kaza ko lungu kaza ko waje kaza. Sheikh Salih bin Abdullah Al-Fawzan Al-Fawzan rahimahullah cikin littafinsa na Al-Muntaka, mujalladin farko, shafin 367, ya ce hadhihi al-mubaya'a wal khilafa hiya mubtada'a allati la asla laha fi dinillah. Kawai ku koma gefe ku bakwai ku 10 za ku yi aikin addini, ku 30 ku 40 a cikin musulmai, fikirar ku ne. Yace wannan mubaya'a ba ta da alaka cikin addinin Allah. Taliban wanda suka zaɓi Mulla Umar mutum 1,300, kuma duka malamai ne. Bayan nan akwai ƙarin ahalul halli wal aqdi. Baya ga wannan, ana cikin wannan, da ikon Allah suka ci gaba da harkokinsu na addini, karantar da mutane addinin Allah. Aka fara gyara makarantu, babbar jami'a ta su Kabul ne, aka ci gaba da renovating. Duk inda yaƙi ya karya gadodi, kamfanoni, aka ci gaba da ikon Allah da gyara su, ana kwaskware su. Ƙarƙashin ababen da Taliban suka yi wa kansu, mutane ne masu tarbiyya ta addini, tarbiyyar addini na gaskiya. Allah ya ba mu ikon koyi da alkhairansu. Ƙarƙashin tarbiyyarsu mutanen Taliban, na farko akwai tarbiyya ta ilimi, ilimi na addini mai zurfi, ilimi na mai duniya ke ciki, ilimin da yake da alaka da duniya mai zurfi. In ka karanta tarihinsu, dukkaninsu haka suke. Kuma gaba ɗaya a wannan karnin 'yan gwagwarmaya, wannan shine fahimtar su. Mutane da ba a addini sai an fahimci addini fahimta ta gaskiya, ala fahami salaf, yaya sahabbai suka fasara Qur'ani, yaya tabi'ai suka yi, yaya aka fasara hadisi. Wannan shine abin da ya taimaki Taliban. Ba su yi sake da al'amarin ilimi ba, duk abin da za su yi ilimi suke kula da shi. Wannan yasa in sun yi taking decision, ba ka ga kasawa na ilimi a zahiri, ko da kuskure ya faru Allah ya yafe musu. A wannan lokaci mai ke faruwa? Da ikon Allah sun tarbiyyata da kansu ilmiyan da ruhiyan. Babban abu za ka ga akwai son musulmai, suna da taka tsantsan wajen abin da bakin su ke faɗa. Ba su ma da lokacin musu, balle su zage ka ko su kafarta ka ko su haramtar da rayuwarka. Haka rayuwarsu take.
Akwai ɗan brief labarinsu da wani ɗan uwa ya bani wanda yana raye, ɗan uwa amini na ne, Ustaz Tahir Ino Ibrahim, ya yi karatu a Jami'ar Islamiyya, Kulliyatul Qur'an, Tahir Ino Ibrahim Fantami. Me ke faruwa? Ya ce wata ran iya Saudiya shekaru da dama da suka gabata, ya fito a harami sai ga wasu jama'a, idan sai ya kalla, idan na ganin su, sai zuciyarsa ke gaya masa tun da yake a duniya bai taba ganin mutanen da suka yi kama da rayuwar sahabbai irinsu ba. Har ya fita a haramin sai ya gagara, sai dawo. Yana dawowa da ikon Allah ya zauna, suka yi nafila suka zauna, sai tambaye su, ku suwaye ne? Ɗayan ya ce su ne sojojin Taliban daga Afghanistan, sun zo yin umra ne a Ramadan su koma gida. Rayuwarsu rayuwa ce mai sauƙi. Baya ga wannan, ƙari akan wannan, daga cikin abin da 'yan uwa suka gani suka shaida kansu, da suka zo suka zauna wani lokaci a harami suna zaune, wani daga cikin Larabawa sai ba wa ɗayansu dibino, dibino kwa ɗaya. Ɗayan da aka ba sai ɓoye, sai ya fakaci ɗayan uwan sai ya ba shi. Ɗayan da aka ba shi ma ya ba wa ɗayan. Haka dibinon ya zaga kansu, babu wanda ya ci, har ya dawo hannun na farko da aka ba shi. Da aka ba shi ya gagara ci, zai ci ya gagara, sai ga wani daga cikin mutanenmu baƙaƙe, watakila ɗan Najeriya ne, ban sani ba, su uku suna tafiya daidai ƙofa, sai mika masa. Mutane suna kallon su, ana koyon darasi, ana mika mar, su uku ne fa, sai jefa bakinsa kawai sai wuce. Jama'a, a yi haƙuri, ba abun dariya ba ne, abun tausayi ne. Rashin ukuwa ne islamiyya, abun da ya karanci a yan uwantaka. Ba kar a yi dariya, sai dai mu rena kan mu gyara kurakuranmu. Allah ya samu wange lafiya. Kula ga wannan, wanda duk ya zauna da su yakan faɗi irin rayuwarsu da ya gani, alkhairai da ya gani, ababe da dama za ka yi lanin ka ga soja da rawani kuma akan doki. Ana cikin wannan rayuwa, America suka yi pointing finger a kansu. An rusa gumakan Buda da aka samu access to them ne a March 2001 Christian era. Bayan wannan ya faru, America suka ce za mu yaƙe ku, suna pointing finger a kansu. Bai wuce wata 6 ba sai abin da ya faru gaba ta gaba, 11 September 2001 Christian era. Yana faruwa ba a je ko ina ba, yatsar farko a duniya mutum da ya ta nuna wa kenan? Usama bin Laden hafizahullahu ta'ala. Yatsar farko shi ta nuna Western world, shi ake nema kawai a kashe shi ake nema, ai shi yayi, tun ba a ce komai ba. Da gaggawa sai suka dawo kan Pakistan, ku ba mu Usama. Mulla Umar ya ce to, na farko tambayar mu da muke gare ku shine ku kawo evidence na cewa shi yayi wannan abu. Ba shine mawdu'in magana ba, wannan ma lecture ne mai zaman kanta. Ku kawo evidence. In kun kawo evidence yayi, sai kuma mu duba addini, me matsayin ka ɗauki musulmi ka miƙa wa kafiri. Ya ce to, ko shi yayi a shari'a ma ba za a ba ku ba. Kaddara laifi yayi, sai mu kai Saudi Arabia, amma ba za mu ba ku ba, saboda wal kafiruna hum zalimuna. Wannan ita ce fatawa Majalisu Shural Wizara. America suka fara, tun ba a je ko ina ba, investigation was going on, ana bincike ma waye kai harin 11 September. Sun fara hada makamai, suna neman taimakon ƙasashen duniya. Aka samu 40 advanced countries, industrialized countries, suka zauna waje ɗaya da makamai nasu, suka nemi haɗin kan masu intisabi ga addini, wasu daga cikin shugabannin suka zo Pakistan, ku ba mu waje, aka ce ku shigo ku yaƙe su. Ƙasashe 40 suka zo suka haɗa makamai, aka fara aiki da jiragen sama, ana bombing ƙasar, ana bombing Kabul. Target ƙasashe huɗu ake yi. Kafin a fara yaƙin, Mulla Umar yake cewa muna discussion da ku, in kun zo da matsala ba ma kin sauraron ku, amma ku sani ba ma bukatan wani a cikin ku ya kawo mana hari. Ba mu taba neman ku da tsokana ba, addinin Allah muke. Ana cikin wannan hali suka ce su sun ce kawai Afghanistan ne, Taliban ne, a Usama ne. Sai Minister of Foreign Affairs na Taliban, sunansa Wakil Ahmad Al-Mutawakkil, sai fito ya ce mun yi ba mu yi wani abu a kanku ba, ba mu da wani abu na record against you. Idan ku kun ce za ku yaƙe mu, we are ready to defend our country and our religion. A shirye muke mu kare ƙasar mu da addinin mu. Suka ce a'a, sai mun yaƙe ku. A lokacin abu ya matsa gaba, minista na defense na nasu, sunansa Mulla Ubaidullah, ya fito ya ƙara bayani cewa fa dukkan branches and our detachments of our war And our commanders are ready to defend their religion and their country. Da muke cewa a yi bincike ko a zauna a yi magana, ba wai ba mu shirya ba ne, kowa a shirye yake. Ba su tsaya ba, magana ta ƙarshe dole Amirul Mu'minin da kansu ya yi. Ya ce Amerika ta da mu da tsokana, ba mu ce komai ba. America intends to fight Muslims in Afghanistan. Ya ce America niyan yaƙan musulmai Afghanistan ne, in ji Mulla Umar. Sai let America know that war in Afghanistan is not a picnic. Yaƙi a Afghanistan ba fa picnic ba ne da za ka yi gaye ka fita ka sha iska ka dawo. Ya ce if America intends to fight Afghanistan or to fight Taliban, definitely the Taliban is ready to retaliate, and America invites for trouble that will destroy America and America only. Ya ce in sun ce sai sun yaƙe mu, a shirye muke. Taliban a shirye suke, wallahi ba gudu ba ja da baya. Kuma Amerika na neman yaƙin da Amerika zai a kanta zai ƙare. Mu yaƙi, ya ce, a ƙasar mu ba picnic ba ne. Don daman in ka tashi a ƙasar Afghanistan, abin da kake fara sani shine harbin bindiga. Experience ɗinka na farko ba filin ƙwallon ƙaho ba ne, ba hawa keken haya ba ne, ba kallon TV game ba ne, a'a, kabari kawai ka sani. Kabarruka kawai su ne wurin da kai ka sani a rayuwarka. Suka ce a'a, su sai sun yaƙi. Suka zo suka fara launching attack akan waɗannan talakawa bayan Allah, musulmai ahalus sunna. Hadha huwa ma nahsibuhum wallahu hasibuhum wa la nuzakki ala Allahi ahada. Sun yi launching first attack on 7 October 2001 Christian era. Daga abun da ya faru na 11 September bai kai wata ɗaya ba suka fara attacking musulmai a Taliban a Afghanistan. Duk attack da suke yi har aka yi wata guda, in banda minista ɗaya na Taliban da suka lahanta, babu wani abun da ya faru ga mutanen Taliban. Sai dai abin da suke yi, talakawa suke kawo attack. Sai a zo a samu makarantar Islamiyya, sai a yi bombing ɗinta. Akwai makarantar mata da aka yi bombing a Kandahar, wanda dalilin wani na cin abin da ya sa Mulla Umar ya kwana yana kuka, ya ce a yi withdrawing. Mata na karatu a Islamiyya, sama da mata 1,000, karatun suna haddan Ƙur'ani da malaman, aka zo aka yi bombing ɗinsu, aka yi setting ɗinsu ablaze completely. Sai a ce ana yaƙi, ba abin da ake sai masallatai ake rusawa, makarantun addini ake rusa, ba abin da ake sai wannan. Shi yasa Sheikh Salman al-Auda hafizahullah ke cewa kin ƙasar Amerika, kin shugabannin Amerika, hadha min aqidatina, aqidar sunna ne kin su. Ba za mu wuce shari'a wajen kin su ba, amma aqidar mu ne saboda abin da suke wa musulunci. Hadha min aqidatina, ya ce wannan aqidar mu ce. Shi yasa yake cewa la budda min wahdati sufufil muslimin liqitali Isra'ila wa Amurka. Ba makawa sai an daidaita sahu waɗannan manyan abokanan gabanmu, USA da Isra'ila, wannan su ne number one. Suka yi ta bombing islamiyoyi, makarantu. Har a wannan lokaci yaƙi da ya ci gaba zuwa kwana 40, suka kashe ɗan Mulla Amirul Mu'minina ƙwaya ɗaya, sunansa Yaqub. Allah ya karɓe shi a matsayin shahidi. A cikin wani attack da suka kawo, da suka zo irin ambushing ɗin nan, guerrilla war, suka zo da wani jirgi mai saukan shaho. Jirgi ne daga sama ya zo ya yi sauka irin saukan shaho har cikin compound ɗin gidan Mulla Umar. An zo a yi setting ɗinsa a halakar da shi. Suka samu baya gidan. Wa kafa Allahul mu'minina alqital. Me dalili? Shi yana can filin daga, kun zo neman sa, me zai zauna a gida? Ai shi ba mace ba ne. Wanda suka zo din ba su ankara ba, ƙoƙarin fita wajen mutum 30 aka saukar su neme shi. Mutanen Taliban suka halakar da 28, ƙwaya biyu suka sha da kyar. Duk time da suka daga sama suke, in daga sama suka kawo hari, ba sa iya ta samun inda suke targeted, sai su yi ta jefa bom su wurare. Amma idan ta ƙasa ne, to waɗannan bayan Allah ba za ka gwada da su a faɗa ta ƙasa ba. Shi yasa kafirai ba sa iya yaƙi sai da sama. Amma musulmi in ta ƙasa ne yayi shiri na aƙida da bin Allah, ba za ka yaƙi shi ta ƙasa ba. La yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassanatin aw min wara'i judur. Dama haka suke, sai dai ana ɓoye ɓoye ana yi. Suka yi bombing manyan birane guda huɗu na Afghanistan. Duk target ɗinsu na farko Kabul, headquarter na ministers. Na biyu Kandahar, headquarters Na malaman addini, na uku Herat, na huɗu Mazaru Sharif. Suka yi ta bombin waɗannan wurare, ba abin da suke sai kashe talakawa. Mulla Umar ya ga ai yaƙi kunki, ku zo ku yi ta bombin talakawa, ba kwa iya zuwa inda muke, sai ku je kan talakawa ku halakar mu, kuma rayuwar tasu ita ce damuwar mu. A lokacin Amerika sai sun ba su Usama. Mulla Umar buɗan bakin sai aka kira meeting na Ulama Consultative Council, wannan malamai da suka zauna. Ya ce menene a shari'ar Allah matsayin ɗaukan Usama a ba su? Malaman suka yi munakasha, suka ce dogaro da kissa ta Uthman bin Affan radiyallahu anhu a sulhun Hudaybiyya, akan jinin musulmi ƙwaya ɗaya da za a zalunta ba laifi ba ne in duk mun kare a duniya. Don jinin manzon Allah ya fi jinin Uthman bin Affan, wa ma'a zalika ya ba da hannunsa wa Uthman, ya yi mubaya cewa in Uthman ya mutu ya amince shi ma ya mutu. Shi yasa musulmi na kware akan ƙwaya ɗaya, in dai akan aqidar sunna yake bai kauce ba, a kansa da ikon Allah za mu yi haƙura mu bar duniya insha Allah ta'ala. Muna masu roƙon Allah ya karɓi mu a matsayin shahidai. A daidai wannan lokacin suka ce masa wannan ba daidai ba ne, ba za a ɗauka a bayar ba. Ya ce to fatawa ta addinin Allah daga Majalisar Shural Ulama shine ba za a ɗauke shi a miƙa zuwa gare ku ba. Suka kafa hujja da hadisi kwaji, don haka haramun ne, ko da ya yi a shari'a bai dace ba, don kafirai azzalumai ne. Wannan ita ce matsayin addini. Suka ce ya janye, ce a ai fatawar shari'a kenan, babu janyewa tunda shari'ar Allah ne. Inda cewa aka yi za a yi ba haka ba ne to sai a gyara, amma inda ita za a janye, ya ce ba za mu janye shari'ar Allah ba. Da ikon Allah a cikin wannan hali mutanen Taliban ana cikin wannan rayuwa sai suka fara withdrawing. Akwai dalilai da dama, babu lokacin kawo su. Daga cikin manyan dalilai zubar da jinin talakawa da ake ne. Aka sake kiran meeting na malamai. Mulla Umar yake cewa mun zo dama mun yi ƙoƙarin yin yunkuri ne don kare jinin talakawa da ake kashewa tsakanin mujahidin groups ɗin nan. To yanzu ba mu so mu zama dalilin mu kuma a zubar da jinin talakawa. Kula ga wannan strategy na yaƙi, suka ce bari su yi withdrawing, su musu ƙofar rago su shigo. Yaƙi a ƙasar daman ba bakon abu ba ne. Suka kafa hujja da ya ayyuhal ladina amanu idza laqitumul ladina kafaru zahafan fala tuwalluhumul adbar wa man yuwallihim yawma idhin dubrahu illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'atin. Saboda strategy na yaƙi sai suka ɗan yi fito haka gently, suna sake gari ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, sai suka dawo cikin duwatsu suka zauna. Zaman su na farko sun zauna cikin duwatsu ne na wajen Herat. Gari da suka sake na ƙarshe shine Kandahar, mahaifar Mulla Muhammad Umar. Har a yanzu da ake magana, mafiya yawansu da muke magana, garuruwa da dama har a Afghanistan yana hannun Taliban ne. Sai dai midiya ne ba za su bari ka fahimci hakikanin gaskiyar labarin ba, amma mafiya yawan garuruwa har a yau da ikon Allah yana hannun Taliban. Sai dai kawai su suna da taka tsantsan wajen zubar da jinin musulmai ne. Idan yadda suke yaƙi, idan a cikin motar ku akwai kafuri, ko da ku babba ne daga Amerika ya zo, in dai akwai musulmi, ko da mai raunin imani ne, ba su iya launching attack akan motar. Mai dalili? Saboda akwai jinin musulmi. Sai yasa kawai ta ina kafiran suke da suke yakar su. So da haka har a yanzu suna zaune a cikin sha'awa. A yau da muke magana, idan ka samu tarihinsu sai ka samu wani tun da suka yi withdrawing daga garuruwan suka koma jeji, akwai wanda har yau bai ga wutan electricity da kake gani ba, har yau bai ci abincin da aka dafa ba, har yau bai sha ruwan da aka dafa shi ba. Yana rayuwa ne kan 'ya'yan itatutuwa da kuma ruwa da ya samu a cikin ƙorama ya sha. Wannan ita ce rayuwar da yake buƙata. Mulla Umar hafizahullah ke cewa a bayan sun fita ne sun koma duwatsu, ana yaƙa su suna yaƙa. Ya ce da wannan ne da ikon Allah ya ƙara tabbatar masu cewa babu rayuwar da ya samu mai daɗi a duniya irin wannan rayuwa ɗin. Baya ga wannan, ƙarƙashin ta ya ishe ka hujja, ɗauki rayuwarsa babban darasi na farko gare shi. Har a yau da muke magana, ka taɓa jin an ce ga hoton Mulla Umar? Har a yau duk darura shi har a yau ma bai ɗauki hoto ba, bai yi passport ba, ba a gan shi a jikin jarida ba. Har a yau da muke magana bai amince wannan ba. Yau ba fa kansila kai ba, ba chairman na local government ba, ba gwamnan jiha ba, a'a, shugaban kasa for that matter, da ya shugabanci Yana kan kujera a zaune lafiya for not less than 5 years, an rasa koda video cassette da za a ɗauki hotonsa a ciki. Kawai wanda aka samu wai wani ne ya san shi, sai bayanin fiskarsa wa wani mutum, shi mutumin da aka mar kwatance sai ya zana. Ai ko a nan ya ishe ka tatsuniya. Ka ɗauki rayuwar mutum ya rayu a cikin wannan ƙarni namu a ce babu hotonsa a duniya, ba talaka ba, a'a, shugaban ƙasa har yau ba hotonsa, don Allah bai ishe mu darasi ba? Har yau da muke magana babu taswir, ba passport, ba occasion da ya je aka ɗauke shi, ba video cassette da aka samu hotonsa aka ɗauka. A'a, ya haƙura gaba ɗaya. Allah ya ba mu ikon koyi da alkhairi da ke cikin rayuwarsu. Har a yanzu suna nan suna amsa sunan Taliban, suna rayuwa cikin waɗannan duwatsu na tsakankanin ƙasashensu da sauran ƙasashe. Wasunsu suna cikin duwatsu da iyalansu, wasu sun rabu da iyalansu shekara 4, shekara 3, shekara 5, wani har yau bai gama ta sau bai ga 'yansa ba a duniya. Iyacin ya ba addinin Allah lokacinsa da ƙarfinsa da duk hikimar da ya mallaka. Wanda suka rasu a cikinsu Allah ya karɓe su a matsayin shahidai. Wanda suke harkan gwagwarmaya Allah ya kashe su da imani. Kuskurensu kada Allah ya nuna mana, in akwai shi Allah ya gafarta musu. Musulmi na kware ba ma sha'awar mu ga kuskurensa ma gaba ɗaya, Allah ya yafe masa, shi muke fata. Darasi da ke ciki daga ƙarshe, alkawarin Allah ne zai ba wa musulmai nasara a duniya da sharaɗi ɗaya, shine al'iman wal amal salih. Sahabbai sun samu kansu a cikin kaskanci da walakanci da wani lokaci a yau musulmi ke iya samu a garinsa ko ƙauyensa ko ƙasarsa. Suka zo a cikin hadisi a Bukhari, suka samu fiyayyen halitta a gindin ɗakin Ka'aba ya kwanta, an doke mu a waje kaza, an karya mana haƙori waje kaza, an fasa mana baki a wuri kaza, an gurgunta mu a wuri kaza. Suka bayyana wa manzon Allah, wane ya rasa ido, wane ya rasa harshe ma, wane ya rasa haƙori. Manzon Allah yake cewa jama'ar da suka rigaye ku, ana iya kama mutum a tona rami, a sa shi a ramin a binne, a bar kansa a waje, ana ɗaya fatar kansa daga skul na kansa, ana ɗaya fatar akan ya bar addinin Allah. La yasudduhu dhalika an dini shi, wannan ba zai sa ya bar addinin Allah ba, ba zai sa ya yi tauriya ba, ba zai sa ya ce a'a ba ruwa da ƙarya akan ba, a'a, in ya faɗa ya faɗa, in bai faɗa ba bai faɗa ba, in yayi yayi, in bai yi ba bai yi ba, in ya riƙe ya riƙe, in bai riƙe bai riƙe ba, in ya yadda ya yadda, in bai yadda bai yadda ba. Wannan kawai shine matsayinsa. La yasudduhu dhalika an dinihi, wannan ba zai tsaye da shi daga addininsa ba. Sai ya ce walakin nakum tasta'jilun, sai dai ku sahabbai kuna gaggawa ne, kuna so wai yanzu yanzu Allah ya baku nasara. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum massatkumul ba'sa'u wad-dharra wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Sahabbai Allah ya jarraba su, ya girgiza imaninsu. Mus'ab bin Umair radiyallahu anhu, awwalu sufara'il Islam, ya bar duniya lokacin ba a yi nasara yadda addinin Allah yake buƙata ba. Hamza bin Abdul Muttalib radiyallahu anhu ya bar duniya, addinin Allah bai kai inda yake buƙata ba, ya ba da gudumansa ya koma zuwa ga Allah. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadir wa ma baddalu tabdila. Al'amarin yin nasarar addinin Allah ba mutum da yake a duniya ba, ba mutanen gari ɗaya ko ƙauye ɗaya suke yi ba, haƙƙi ne na musulman duniya gaba ɗaya. Manya-manyan malaman duniya Allah ya gafarta musu, minal mutaakhirina irin Sheikh Abdul Aziz bin Baz, irin Sheikh Muhammad Nasir, irin Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin, zuwa can su Abdullahi Azzam, Allah ya gafarta musu ya ji kansu. Kada mu ce ba su tabbatar da khilafa ba ko ba su yi nasara sun koma zuwa ga Allah ba. Wallahi alazim, gatan da muke samu na yin addini a yau akwai alkhairin shimfiɗi da suka yi muke hawa kai muke ci gaba. Don haka aikin addini, wane yayi ya koma zuwa ga Allah, in ka zo dora akan abin da yake yi, wane yayi ya koma zuwa ga Allah, ya dora kai, in ka koma zuwa ga Allah, Allah ya kawo wani ya dora. Wannan shine addinin Allah. Allah ya ba mu ikon dorawa. Akwai aya ɗaya Qur'anin Allah wanda ta ce conclusion da take da muhimmanci mu karanta, min asbabin nasar, daga cikin ababen da yake sa Allah ya ba mu nasara. Cikin Suratul Nur Allah yake ce mana wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati La yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a faman kafara ba'da dhalik fa ulaika humul fasiqun. Allah has covenanted for those of us who believe and do good work. Allah ya yi alkawari wanda suka yi imani suka tabbata akan addinin Allah a cikinmu, la yastakhlifannahum fil ardi, Allah zai shugabantar da su a bayan ƙasa. Allah zai mai da su khalifofi a bayan ƙasa, kama stakhlafa alladhina min qablihim, kamar yadda ya shugabantar da wanda suke gabanin su, sahabbai kenan, radiyallahu anhum. A ƙasa da shekara 50, in less than 50 years, sahabbai suka jagoranci duk duniya gaba ɗaya. In na ce duk duniya, duk wani empire da ke da ƙarfi irin su Kaisar, su Kisira, an karya su da ƙarfin addinin Allah. Duk mulkin Kisira, sanda aka ɗauko shi a ka iya da soja, personal security mutum 200,000 a gidansa. Sahabbai sanda suka ɗauko shi da ƙarfi a ka, suka kawo shi gaban Amirul Mu'minina Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu, suka ajiye don ya ce a ɗauko shi. Idan za mu yi imani da Allah, mu nemi ilimin addinin Allah, ilimi na gaskiya yadda malamai suka faɗa, duba littafin Miftahu Daris Sa'ada na Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahimahullah. Mu yi ƙoƙarin tabbatar da ukhuwa, haɗin kai, son juna da mu'amala da yi wa juna fatan alkhairi, yadda Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin rahimahullah ya kawo a cikin sakonsa na Ad-Durus min al-Haram al-Makki. Na uku, mu yi isti'idadi wajen karatu na sanin mai duniya ke ciki. Mu samu su karanta medicine da gasken gaske don addinin Allah, wasu su yi engineering, wasu su kware mana a duniyar Qur'ani da tafsirin magabata, wasu san shari'ar Allah. Mu saka Allah a gaba. Alkawarin Allah ne, in don Allah muke, Allah zai ba mu nasara. Amma matuƙar ba don Allah zai ba, za a je ko ina ba. In mun yi da'awa ba ilimi, ko mun yi addini ba ilimi, ba nasara. In mun nemi ilimin ba mu yi don Allah ba, ba nasara. In mun yi don Allah ba ilimi, ba nasara. Idan mun yi da jahilci, ba mu saurari wanda suka dace su ba mu fatawa a duniya, mu bi fatawarsu ba, wallahi al'azim ba za mu yi nasara ba. Alkawarin Allah ne. Ba a magance matsala sai ta hanyar Allah. Imamu Malik rahimahullah cewa yake: "Lan yusliha akhir hadhihi al-umma illa bima saluha bihi awwaluha." Babu abun da zai gyara ƙarshen wannan al'umma sai abun da ya gyara farkon al'umma din. Me ya gyara farkon al'umma? At-tamassuk bi shari'ati Allah azza wa jalla ala fahmi salaf radiyallahu anhum wa rahimahumullah. Bin Allah sau da kafa tun daga cikin zukata har zuwa collectively, shi ya tabbatar da nasara wanda suke gabaninmu. A yau mun waye gari cikin wata al'umma, mutum zai zo ya zauna yana bukatan ya zagi shugabansa, ya zagi sarkin ƙauyensa, hakimin anguwarsu, amma in ka bashi amana zai ci, in ka bashi dukiya zai ci, in kai mu'amala sai ga ko kare ba zai mu'amala mai muni irin tasa ba. Yaushe za mu yi nasara a duniya? Wajibi ne mu gyara ƙashin kanmu. Bayan nan mu tabbatar da haɗin kai tsakanin al'umma, son juna, yi wa juna fatan alkhairi, fifita shari'ar Allah akan duk abin da ranmu ke so, mu bi shari'a. Wannan da ikon Allah shi zai taimaka, da ikon Allah mu wanye lafiya a duniyance da lahirance. A taƙaice, conclusion a cikin ababe masu bukatan research in further, akwai bukatan takaddu, ka iya neman Join the Caravan, Ilhaq bil Kafila na Sheikh Shahid Abdullahi Azzam rahimahullah, ko kuma ka nemi Addifa an Aradil Muslimin, In Defense of the Islamic Lands na shi Sheikh Shahid Abdullahi Azzam rahimahullah, ko kuma ka nemi littafin Amurka Lati Ra'aituha na Sheikh Salman bin Fahad bin Abdullahi Al-Auda, da kuma As'ila an Amurka na shi Sheikh Shahid Abdullahi, na Sheikh Salman bin Fahad bin Abdullahi Al-Auda. Sannan akwai paper ta Who Are the Taliban na dan uwa Dr. Salisu Shehu da ya gabatar a Sokoto. Sannan akwai kuma paper sa ta Islamization, Americanization and Clash of Civilization wanda ya gabatar a Ilorin. Nan ma taɓa wasu ababe da suke da muhimmanci da zai taimake mu. A baya ga wannan, malamai suka ce wai wal haqqu ma shahida bihil adu. Gaskiya shine abin da abokin gaba ya tabbatar. Hatta kafirai, abokanan gaba wanda suka yi binciken tarihin musulunci da objective mind, suna bayyana gaskiya, sun tabbatar da alkhairai a tarihin Taliban. Duba littafi The Rise of the Taliban, nemi littafi mai suna Taliban Culture and History, duka wannan na kafirai ne.
Duba magana akan rubutu duka na David Duke da yayi tun daga after 11 September to date, sai ga kafirai ne, amma sai Allah ya matsa bakin sai sun faɗi shaidan alkhairi akan musulmai. Yake cewa bayan sahabbai da ya karanta tarihinsu, companions na Muhammadu, kamar yadda ya faɗa, ya ce wasu jama'ar da ya ga sun yi kama da su, su ne mutanen Taliban na Afghanistan. Fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami kiramun. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam.
Insha Allah karim, kamin mu fara karanta waɗannan tambayoyi, akwai wata wato nasiha ko wa'azi wanda shi Malam Isa Ali Ibrahim Pantami zai gabatar wato a State Locus a ranar 16 ga wannan wata, to ranar Asabar kenan. Kuma wannan wajen walima ne wanda ya shafi mata da misalin ƙarfe 4 da minti 30 a wani layin abin nan a gurin abin nan a G4 sunan wato wannan wajen a wannan anguwa na wato State Locus. Muna fata yawa musulmi, wato musamman mata wanda za a yi wannan darasi domin su, za su samu damar halartar wannan lacca idan Allah ya kai mu. Bayan sa malam, ga wani mai tambaya na cewa tambayan da yake yi, malam, don Allah ka yi mana bayani, za ka ji waɗansu suna cewa su ahal sunna ne, amma sai su ce su ba sa tare da su Usamatu bin Laden don saboda suna kashe arna. Wai ai ba Allah cewa ya yi kawai a kashe kowane kafiri ba, sai dai in kafirin da ya yi kisa.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ban cika sha'awan tambayoyi masu irin wannan siffa ba, saboda ba maslaha ne yawanci a cikinsu ba. In mutum ya ce bai tare da Usama, ina fahimtar cewa bai tare da abin da Usama ya na kuskure ne in yayi. Usama mu sani dan adam ne, zai iya yin daidai kuma zai iya kuskure. Sai dai kawai na san mutum iri na mai rauni ya fi ƙarfi na wajen son Allah da bin Allah. Hadha huwa ma ahsibuhu wallahu hasibuhu wala uzaki ala Allah ahada. Ina shaidar da nake bashi bana bawa kaina a babin kyautata zato. Yadda suka faɗa a babin aƙida haka ne, bai halatta a kashe kafiri ba sai wanda ya kisa. Wannan shine kauli a babin aƙida. Nemi risala na Sheikh Abdullahi ibn Abdurrahman Aljarbo, malamin aƙida ne a Saudi Arabia. Ya yi rubutu mai tsawo akan waɗannan masail ɗin na gaggawan kashe wanda yake ba musulmi ba haka kawai ba dalili. A shari'a wannan ba daidai ba ne. Mu ya kawo hujjoji da dama a aƙida, har kissar Musa alaihi salam ya kawo. A cikin kissar yake cewa ai Musa alaihi salam bai kashe wani mutum ba da, amma da shi Fir'auna ma har yake zargin sa, wa fa'alta fa'alata kallati fa'alta wa anta minal kafirin. Musa da kansa ya ce qala fa'altu idan wa ana minad dallin. Me dalili? Wanda ya kashe kafiri ne, amma bai laifin a kashe shi ba. So da haka abin da yake faruwa a farin ciki namu na yan adam, mu irin yadda zuciyarmu take so, muna sha'awar a kashe kafiran. To amma na kuma wajibi ne mu riƙa tsaya matsayin shari'a ba matsayin son ranmu ba. Idan shari'a ta ce ya halatta kashe, sai mu ce ya halatta. In ta ce bai halatta fa, sai mu ce bai halatta ba. Ba zai taɓa yiwuwa mu riƙa fifita hamasa akan shari'ar Allah ba. Akwai inda jinin kafir yake halatta, akwai inda bai halatta. Wannan wajibi ne a tantance. Wannan saƙon nasa kwanan na karanta. A cikin wannan saƙon ya ƙara wani abu na ilimi wanda akwai fatawar da ne a nan wurin. Dalilin wannan na samu gaba na cewa zan janye fatawa din. Na taɓa samun kauli na wata fatawa cewa idan mutum ya zagi manzon Allah jininsa yayi me? Ya halatta. Wannan babu kokonto ne, littafin Asarimul Maslul. Cewa kai daga ya kashe ka kashe shi, ya kawo ya ce a babin aƙida wannan ba daidai ba ne. Babu ka'ida, sai dai kai rifarin zuwa ga shugabanninku musulmai wanda kuka amince, akalla malamanku da suke jagoranci. Kula ga wannan, in na ce je ka yi, to tsakanin da Allah duk abin da ya kauce wa aqida sunna wajibi mu yi tanazuli. Na yi kaulin da banga ina da salaf akan saboda haka na janye kauli na. Wallahu ta'ala ala.
Tambayarsa ta biyu ce, malam, yaya za mu yi jihadi a yanzu? Gashi malamai suna bayani cewa ba a jihadi sai da shugaba. Idan kuna so ku yi sai ku rasa jagora. Malam, yaya za mu yi Don Allah ka yi muna bayani.
To, menene amfanin karantarwa da ake a yanzu? Don ƙoƙarin samar da jagoranci. Abin da ya sa tun asali na gangamta ausa irin wannan muhadara din shine mafiya yawa akwai matasan da ba su san addinin Allah ba kwata-kwata. Mutum daga ya fahimci wata fikira bayi da salaf akan ta duniya sai ya ɗauka shi yana ga haka jihadi ne, to ba jihadi ba ne. Wannan kauli ina kai ba a jihadi sai da shugaba, wannan matsala ce ta aqida, babu sauƙi akan ta. Duk abin da ya kauce aqida suna ba mu da sauƙi akai. Jihadin da ake ba shugaba shine jihadin da musifa ta auko muku, kuna zaune a kawo hari, to a nan babu sharaɗin sai da kaza, wannan kare kai ne, kare kai wajibi ne. Duk abin da ke damun mutane shine wani sai ce to yanzu har a yanzu ba a yi ba. To idan gaggawa kawai ake take a ce za a yi jihadi, watakila shekara 10 da suka wuce kana nan a matsayin niga ko kuma ɗan tasha ko ɗan ƙwallo. A daidai lokacin wani ya san sunna, inda kawai abin da ake buƙata daga wani ya fahimta sai a wuce gaba, da kai an barka ba kana nan a ɗan ƙwallo za ka mutu. In an barka ka yi nasara, wani aniga zai mutu. To inda gagga ake nifa da kai da ba mu ma kai fahimci sunan ba, da wani lokacin ya gane ya wuce. To kai yanzu ganewan aka tsaya jiran ka kake ga a wuce kada a jira wanda bai gane ba. Sai ka ce maka ai yanzu an gama karatu, wallahi ba mu komai a karatu na shirin istidadi ba. Har a yanzu mutane ba san ma matsala ta aqida da istidadi ba gaba ɗaya. Sai ka za mutu a gidansu babansa cikin bid'a yake, mamarsa na yawo da gyale, babansa ya aske gemu ya taka wando, ma a zalika sai ya ce an shirya. Ai ko a gidanku baka shirya ba, dan ko babanka bai fito da symbol din a ga alamar musulmi ba ne, mamarka ba ta zo da symbol din a ga alamar musulma ba ce. Wadan wannan gyalan ko inyamurai yau suna sa shi, in ka ga matan suna rataye shi. Kula ga wannan duk abin da yake faruwa al'amari na shugabanci ba daidai ba ne wane koma gefe ce ni ne shugaban ku zo mu yi kaza. Idan wani lokaci hamasa ta sa wani ya gaya ma ko mun gaya maka zai iya zama kuskure ne. Amma addinin Allah yadda ake zayyana shugaba shine malamai su suke haɗuwa, ahlul halli wal aqdi, manyan malamai a Bauchi, malamai a Kano, malamai a Gombe, malamai a Jos, malamai a Maiduguri, a Kaduna, a zo a zauna a ce mun zayyana wani shine shugaban al'umma. Har a yanzu da ake cewa ba shugabanci, ba babu gaba ɗaya ba ne, sai dai shugabancin akwai rauni, amma muna da shugabanci. Don ba mu ce shugabanninmu na musulmai da ke jagorancin musulunci kafirai ba ne, ko an kafirta su? In an ce akwai sarkin musulmai, ka fitar da shi a musulunci ne? So da haka shugaba ko kuskure ba a khuruji, sai dai a tunkare shi a gyara mar kuskura. Sai dai mu ce shugabancin iya da rauni, wannan kuma da rauni mu ci gaba da nasiha da karatu da roƙon Allah, Allah zai tabbatar. Yadda zaka ji ka ce ya dace yanzu a ce kawai an yi nasara, malaman da suka fi mu ilimi har sun koma zuwa ga Allah, Allah bai tabbatar da abin da suke so su gani ba. Sheikh Bakar Mahmud Gumi Allah ya gafarta masa, hatta shari'ar da ake a Najeriya wanda malaman lajina sun ba da fatawa cewa irinta ta halatta, hatta ita a rayuwarsa aka yi ko a bayan rayuwarsa? Bayan rayuwarsa. Amma wane ne a cikin malamanmu na sunna da muke ambato na farko da ya fara ba mu tarbiyyar son sunna? Malam Gumi. Kula ga wannan, ni da kai Allah ya ga dama a rayuwar mu ya tabbatar da abin da yake so, in bai ga dama ba sai bayan mun mutu. Amma dai nasiha wannan babu kokonton munasaba tambaya din, duk tafiyar da za a yi babu shugabanci ko shugabanci da bai dace da shari'a ba, ba ma shiga. Kuma duk gwagwarmaya da kaga mun ja da baya, ba masu ilimi a ciki, ba fahimtar sunna ba ne, shi yasa muka ja da baya. Wallahi tallahi billahi duk gwagwarmaya a duniya idan dai Allah ne kuma a bisa ga fahimtar sunna ne, akwai masu ilimi a cikinta, to da ikon Allah muna ciki sami'ina wa ata'ana. Amma duk tafiyar da ba masu ilimi a ciki, to Allah ya sauwaƙe mu shiga harkar da malamanmu na addini ba su amince da ita ba, malamanmu na sunna. Allah ya tabbatar da shugabanci gare mu. Mafiya yawa abin da ke kawo matsalar shugabanci a Najeriya, na farko akwai laifin mu talakawa. Sai yaro ɗalibi tashi daga nan ya bar gaban malam wane ya je gaban malam wane ya ce wane ya zage ka, alhali bai zage shi ba. Ya ɗauko magana a gaban wance dawo wane da shi, ya ɗauki magana a wajen wane kai wajen wane, ya ɗauka daga wajen wance kawo wajen wance. To amma bar malaman su zauna su gane matsalan al'umma an hana su. Ɗaliban da ke zuwa karatu wasu ba duka ba, wasunsu sun ɗauka yau raba al'umma shine jihadi a duniya. Na wanzar da gaba tsakanin wane da wane, to in ne wannan mun gama jihadi a duniya. Da irin waɗannan shi za a yi nasara. Kuma wajibi ne yan uwa malamai a daina malaman musulmi sauraron labarin an kawo, don zai kawo mana matsala wajen haɗa al'umma da kuma tabbatar da shari'ar Allah. Allah ya ba mu nasara cikin gaggawa nasa. Allah ya tabbatar da nasarar addinin Allah muna raye. Wallahu ta'ala alam.
Malam, maganan sana uku yake cewa malam, sai ka ga kamar wasu shugabannin Saudiya Sai ka ga ba su da abokan hulɗa sai ƙasar Amurka da Ingila. Kuma idan ana bukatan su taimaka wa musulmai da ake zalunta, sai ka ji suna kushewa musulmai. To wai malam, ya za mu yi kai bayani?
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wani ya takarda da gaggawa ya ce, "Assalamu alaikum malam, ka ce gunkin Buda shekaransa 800, ka sake cewa 500. Malam, ka warware, ka warware saboda ya shiga kaset." Ban warware ba. Gunki mai tsawon mita 30 da nawa na ce? 32 shine mai 1800 years. Mai tsawon 53 meters shine mai 1500 years. Gumaka biyu ne, akwai ratan shekara 300 tsakaninsu. Ina ji haka na faɗa. So da haka ban warware kaina ba. Allah shiga farta malam kan nan a kulle ke insha Allah. Kuna dariya, sai dai kuma in misali ne ya fatawa in warware, a shari'a daidai ne ko kuskure? Daidai ne. Yau iya cikin ƙarancin ikhlasi da ya mana yawa, wai har mutum ya ga ya fatawa ya warware kuskure ne. Har ɗalibi zai ce malam wani lasa ya ce kaza, yanzu ya ce kaza. To ai gaba aka ci. Da ya faɗa sai ya ga bai da salabi, yanzu sai ya canja. Ya ci gaba ko ya ci baya? Wanda suka fi kowa tsoron Allah a duniya sun fi kowa warware fatawarsu. Imamu Shafi rahimahullah na cewa ya warware fatawa 14,000 da yankai a rayuwarsa. Dubu takariban wajen 14,000. Sai duk kauli zai a ce jadidi ne ko kadimi fatawarsa. Su da fatawa mutum ya warware ma wannan duk ba damuwa ba ne, amma wannan ba ma fatawa ba ne, shekaru ne. Ina fata an gane. Magana kan ƙasar Saudi Arabia, wannan lecture ne mai zaman kanta. Shugabannin Saudiya suna da alkhairai da yawa,